Ashrafil anbiya'i wal mursalin. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Sarki Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, mamallakin ranar sakamako. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da masu habbansa baki ɗaya. Muna yi wa Allah godiya maras adadi da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare, daren Talata, wannan Litinin 20 daidai ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 20 har yanzu ga watan 1 miladiya shekara 2025. Allah, muna gode maka bisa ga ni'imomi, mafi girma ni'imar musulunci. Allah, muna roƙonka ka kashe mu akan wannan addini, mu same ka ran gobe kiyama muna kan addinin musulunci. Kamar yadda muka faro jiya cewa muna jinjina ne, jinjina ta musamman ga Sani Alkanawi sakamakon wata sunna da ya farar da ita, ko mu ce wata tafiya da ya samar da ita, ka iya cewa kamar tafiyan yaudara. In na faɗa haka kamar ban wuce gona da iri ba. Idan yana so misali ya ƙwace da hannun hagu, sai baka da hannun dama. Idan kuma ya ga cewa za ka fahimci abin da yake nufi, to sai ya sauya wata abu na ɗin kuma wata dabarar. Sani Alkanawi ya yi wayo, yana so yi ma Dr. Idris Abdulaziz martani, ya kuma yi abin da ya saba, ka iya cewa na cin mutunci. To sai ya san cewa idan har ya biyo hanyar da ya saba, masu tofin alatsi ne da suka saba da su yi, ba kuma lallai ne a saurari abin da zai faɗi ba. To sai ya dabara, sai ya ce ai jinjina zai ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. To muka saurari program dai na tsawon awa 1 da wajen minti 50 da wani abu. To amma abun mamaki, tun tashin farko sai ya fara da ba'a da gatse. To tun daga nan muka ce anya za a abin kirki kuwa? Muka ce anya za a abin kirki? Ka fara buɗe maganarka da cewa ana gane mazaje ne ta hanyar gaskiya, ba ana gane gaskiya ne ta hanyar mazaje ba. Sai kuma sai ya cushe, ya yi tsumbure ƙarƙashin maganar, ya dinga kawo wasu ababe, ka iya cewa ko surkulle ko kuma dai dabara a matsayinsa na malamin shari'a, ɗaliban shari'a ka yake cewa. To dala kafin mu shiga topic ɗinmu ƙarashi, ina so ne in yi tambaya kamar guda biyu, tambayoyi guda biyu nake da ga duk wanda Allah ta'ala ya ba shi dama. Idan har Allah ta'ala ya sa network yau bai mana abin da ya mana jiya ba, don Allah muna so in ka bugo kai tarkizi akan wannan abu, ka gaya mana fahimtarka, la'alla fahimtarka ta bambanta da irin tamu, kuma matuƙar fahimtarka ta bambanta da tamu, insha Allahu ta'ala ya zama da cewa da dalili ka bamu, wallahi za mu sauka akan tamu fahimtar mu ɗautaka. Wannan alƙawari muka yi ma Allah. Allah ka zama shaida, ya zama na wannan maganar ba a baka kawai take ba. Wannan magana ya zama na cewa har cikin zuciyarmu, tunda kai ne masanin gaibi, kai ka halicci zukatan, kai ka san abin da zukatan suka gimtse a ciki, ko da ba su bayyana ba, ya Allah, kai baka bukatan su bayyana, domin kai abin a wajenka a bayyane yake. Manufarmu shine lallai idan mu ne akan kuskure ko ɓata, wallahi azim za mu karɓa mu kuma gyara.
Ba za mu yi girman kai ba. Girman kai ba ɗabi'a ce ta mutumin ƙwarai, mutumin kirki, ko kuma mutumin da yake jingina kansa zuwa ga tafiyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, domin annabin ma ba a san shi da girman kai ba. Shi yasa aka zo tambaya sai a ce, to wane ne Annabi Muhammadu? Saboda tsabaragen babu girman kai tare da shi. Tambayan da zan buɗe bayan neman taimakon Allah cikin abin da duk zan faɗi, da Allah ga duk wanda ya san Dr. Idris Abdulaziz ya kuma san Alkanawi, zai iya tuna lokacin da dakta ya fara alaƙa ta karatu da 'yan uwantaka na ɗan kusa-kusa tsakaninsa da shi Sani Alkanawi, wanda abin ya fi fitowa shine a lokacin da aka yi wannan ƙadiyya ta 'yan ɗariƙu da suka kai ƙaran shi Dr. Idris Abdulaziz cewa ya ce ko annabi ma ba za a nemi taimakonsa ba. A lokacin Sani Alkanawi ya zo, wanda kafin nan suna tarayya wani gidan rediyo, ana dai tattaunawa, ana ƙaran juna. To ka iya cewa zuwansa Bauchi shine asalin alaƙar ta sake fitowa fili. To in ko haka ne, da Allah tambaya ta ita ce, yaushe Alkanawi ya fara yi wa Dr. Idris Abdulaziz raddi da martani? Shin ya fara mai martanin nan kafin yadda shi Alkanawi ya faɗi su samu matsala ne, ko kuma daman tuni idan ya ga dakta ya yi abin da ba daidai ba yakan fito ya masa martani, kamar ma wannan ɗan martanoni da ya yi da kuma wasu abubuwa dai haka na nuna rashin ladabi da ya yi su a ɗan kwanaki? Don Allah ya saba yin irinsu ne madakta, ko kuma sai da suka samu wannan saɓani ɗin wanda shi ya jawo ma saɓanin kafin shi ya ga ya kamata ya fara yi madakta martani? Idan har tuntuni yana yi madakta martani kafin su zo su saba, to kenan ya nuna dakta fa ya ci gaba da mu'amala da shi, kuma har ma suka zo aka yi ƙadiyya. Wannan fa ina maganin wai in har ya tabbata daman yana martani ma dakta ɗin ne. Kuma za mu so ga wanda suke ganin cewa eh lallai shi Alkanawi daidai yake yi, su ɗan ba mu misalin wani martani da ya yi ma dakta ɗin tun ma kafin su samu matsala. A ɗaya ɓangaren kuma, ‘yan uwana masu saurare, Allah ya ba mu ikon yin adalci. In ko ya fara yi mai martani ne bayan sun samu saɓani kafin ya fara masa martani, to tambayar ma ita ce anan. Kenan dakta bai fara yin abin da za a mai martanin ba ne kafin su samu saɓanin, tuntuni baya yi, sai da suka samu saɓanin kafin Sanin ya fara masa martani? Allah sa ‘yan uwana masu kallo da saurare su fahimci wannan nukɗar da nake magana a kanta, don su fahimci genesis na abin da ya sa shi Sani Alkanawi yake ta irin wannan, wanda in an ce ka ɗauko wani malamin ahlus sunna wal jama'a wanda matsayinsa na shekaru da karatu da kuma tafarki yake kamar dakta, aka ce maka ɗauko wanda Sani Alkanawi masa irin wannan abin da ya yi, zai yi wahala. Ba zan ce babu don ban sani ba, amma abin da ya bayyana mun ni dai iya abin da na sani gaskiya ban gani ba, amma ta iya yiwuwa akwai wanda ya mata masa irin wannan. To ya 'yan uwa, tambayoyin kenan a gaban farko. Yaushe Alkanawi ya fara yi wa dakta martani? Tun kafin ya fito ya ce sun samu matsala da dakta ne, ko kuma bayan sun samu matsala?
In har tun kafin su samu matsala da dakta ne, to me yasa dakta bai ce ya barranta da shi ba, kamar yadda yake so ya fito ya ce ya barranta da wani wannan ɗan Suleja ɗin? In ko bayan sun samu matsala ne, to kenan shi dakta ɗin da baya yin abin da Alkanawin zai mayar masa da martani ne, sai da suka samu saɓani kafin dakta ya fara yin abin da Alkanawi zai masa da martani? To kaga nan muna ɗan buƙatan amsa. To kafin dai mu buɗe layin waya, ɗan tsokaci wanda kuma abu ne da alhamdulillah malumma, masana da ɗaliban ilimi suna ta kan magana a kayi, kuma mu daman ba mu kai komai ba balle a ce wai sai mun ce. Amma ina so in ɗan ce wani abu ne saboda babin misali kawai. Babin misali, yana daga cikin abin da shi Alkanawi yake kafa hujja cewa ma irin su Malam Idris suna da mabiya, kuma komin kashin abu idan suka yi ba a haska su ba, ba abin su bamba to bamba, kamar yadda ya faɗa, man to man kai a lafazin da ya amfani da ita, cewa ya man to man, in ba abin su man to man to za su halakar da al'umma. Da haka in an ga sun yi kuskure dole a ringa bin su man to man. To da Allah, wannan kalma ta man to man da shi Sani Alkano ya amfani da ita akan Dr. Idris Abdulaziz, me laifin waɗanda misali za su fito su ma su yi magana akan wata matsala da take ƙoƙarin faruwa na Quranic Festival, wanda ake cewa za a yi Quranic Festival, kamar ka ce wani taro na murna ko kuma taro na asalin jinjina ma wani abu da dai kowane suna kama kira shi, da kowane suna za ka iya kiransa. To he suke ganin cewa a lokacin da ake kashe mutane, a sa bindiga a fili a harbe mutum a ce don ba a kawo miliyan 50 ba, kuma kowane wayewan garin Allah sai an harbe, sai an shiga an kama mutane maza da mata da yara ƙanana, a harbe na harbewa, kuma a lokacin da za a harbe a haska a harbe su. Su yan sun cancanci a harbe su ne? Ba su cancanta ba. Sai aka ce za a je a wani Quranic Festival, wanda wannan Quranic Festival ɗin za a kashe kuɗi, kuma kuɗin nan daga koma ina ne zai fito dai, dole za a kashe kuɗi, kowa ya sani. To ina laifin wannan kuɗin Quranic Festival ɗin da za a yi a kai ɗauki ma 'yan uwanmu waɗanda ake ta kashe su, da musulmansu da wanda ba musulmansu ba, a kai musu ɗauki mana. Ɗaukin a yi ƙoƙari yadda na ji wani yana faɗa kuɗaɗen kamar suna da yawa, Allahu ta'ala ala wa alam, ni ban sani ba ko haka ne ko ba haka ba ne. Yawan kuɗin da na ji zai iya ba da gudumawa ma waɗannan jihohin da fitinar ta yi yawa, ko da taimakawa a taimaka a dafa musu da wanda ake ɗaukan su su dafa ma jami'an tsaro. Sa'an nan a duba waɗanda damina ta ɗan zo musu ba yanda suka yi tsammani ba, a tallafa musu. Ta duba waɗanda aka kwashe musu amfaninsu, aka sa musu wuta aka ƙona, a tallafa musu. Ko la'alla za a samu abinci ya yi sauƙi, rayukan nan ya zamanto su samu salama yanda sauran bayan Allah suke kwanciya da ido biyu. 'Yan uwanmu da suke yankin Zamfara, Sokoto, Katsina, Niger da Kaduna, Da wasu sassa da su ma ake ɗan tattaɓa su, irin su Kebbi da waye da sauransu nan. A ce su ma dai ko da na shekara ɗaya su samu su yi barci da idanuwansu guda biyu, a sarrafa wannan dukiyan maimakon a yi wannan Quranic festival ɗin. Domin shi Ƙur'ani baya buƙatan ka masa wani taro, baya buƙatan ka masa wani taro. In har za ka yi taro ma Alƙur'ani, shine bai wuci a taru a karanta shi ba tare da an yi wani gayya na irin a ce a ɗauko wanda ma aƙidansa ma tana sukan Alƙur'anin kai tsaye. Yanzu misali ka ɗauki aƙidan ɗan Kala Ƙato. Aƙidan ɗan Kala Ƙato fa ƙaryata Alƙur'ani take yi, domin Ƙur'ani saƙon da ke isarwa shine lallai da Ƙur'ani ne da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallama ya ce ya bar mana su, kuma Ƙur'ani ya ƙarfafi haka. Amma suka ce a'a. Kaga maganansu yana ƙaryata Alƙur'ani. Da ɗan Shi'a wanda ma wasunsu suna da aƙidan Ƙur'anin ma ba cikakke ba ne, ba cikakke ba ne. Da wani kuma wasu masu aƙida 'yan haƙiƙa, 'yan ɗariƙa, 'yan haƙiƙa, wanda su a tasu fahimtar wannan maganar Allahn bashi ma da ƙima a wajensu. Akwai wasu ababe da suke da su wanda ya fi musu Alƙur'anin, kamar ka ce soyayya, son waliyansu da ƙima. Da wasu wanda suka riƙi wata salati, wani salati wanda ba na Annabi ba, suke ganin ya mafi Ƙur'anin daraja. Ire-irensu da a zo a haɗu, a zo a yi wani festival. Tsakani da Allah, da wannan taron ai gwara a tattara kuɗin a je a yi ma al'umma aiki. Wallahi mummunan fata babu kyau, amma da za ka yi fatan duk wanda yake kallo ake kashe mutanen nan, 'yan uwanmu, a kama su, mace a sanyin nan a kama ta, wani lalatacce ya je ya tattaɓa jikinta, sa'an nan su yi lalata da su, su sa bindiga su harbe wanda suke so, su zo su ɗaura haraji ma wanda suke so. A kuma Najeriya ake wannan abun. Amma wai bai iya fitowa ya kafa kyamara ya yi ta silsila na martani waɗannan shugabannin da hakkinsu ne su sa ido su ga cewa mutane sun yi bacci da ido biyu ba, amma zai iya zuwa ya zo ya kafa kyamara akan wani. To da ba da mummunan fata ba kyau ba, ai ka ce to ko da Allah shi ma zai ɗan gwada masa ya ji irin zafin da ake ji, amma ba za mu yi masa wannan addu'ar ba. Ba ma fata waɗancan ma da suke ciki, roƙonmu Allah ya cire su, Ubangiji Allah ya kawo musu ɗauki, ba don zunubanmu ba, sai don yalwar rahamarsa, ba don ɗan ayyukan da muke yi wanda bai cika cokali ba, a'a, sai don yalwar rahamarsa ya shigo cikin wannan lamari ya kawo musu ɗauki, sai a sa wannan kuɗaɗe a taimake su da shi. Duran da aka sa bindiga aka harbe rai ɗaya, wallahi sai ka ji kamar kai kuka. Wallahi al'azim sai ka ji kamar kai kuka. Ka duba kawai, ka kwatanta da kanka yadda kake son rayuwa. A ce a sa bindiga a harbe ka, wani irin zafi za ka ji, an raba ka da rayuwarka. Ka kwatanta da iyalinka, a zo a ce an shiga gida an kame matarka ko 'yarka, an shiga da ita jeji, baka san me za a mata ba, wani irin zafi za ka ji. A wannan lokaci ne kuke da lokacin da za ku je ku shirya Quranic Festival, wanda Allah tsakanin wanda yake musulmi na ƙwarai da wanda ba musulmin ƙwarai ba, sai dai in wanda ba musulmin ƙwaran ba zai aje abin da yake kai ya zo ya bi musuluncin gaskiya. Shine kawai. Qul ya ahlal kitabi, Allah sa ayan haka take, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah yake cewa ka ce musu, ya ku wanda aka ba su littafi, ku taho zuwa ga wata kalma da ita za ta daidaita tsakaninmu. Kalmar nan ita ce ku zo ku furta ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, ba za mu haɗa Allah da kowa cikin bautansa ba, sa'an nan kuma wasunmu ba za su riƙi wasu halittu a matsayin ababen bauta a gare su ba. Kaga daga nan ka san ba haɗuwa. Ka gani ba da zuwa cewa a haɗu ai wannan ai bayan da za a haɗu. Dama dama da a ce idan aka haɗu festival ɗin za a zo ne a karanta Alƙur'ani, a fassara Alƙur'ani, a jawo aya, a yi wa'azi wa mutane, a musu fassara. To kaga za shiga cikin majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna fi bainahum. Kaga ya shiga cikin wannan hadisi, ba mutane da su haɗu a cikin wani ɗaki ko wani guri daga cikin guraren Allah suna karanta littafin Allah, suna ƙarar da junansu da darasin da ke cikin littafin Allah. Kaga na shiga wannan. To amma ina, ba haka bane. Ƙur'ani fa ibada, karanta Ƙur'ani ibada ne mai cin gashin kansa. Yuta'abbadu bi tilawati, ibada ne a karanta Alƙur'ani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta bakin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah to yana da kyakkyawa, kuma kyakkyawan nan irin ta 10. Sai ce ba abin da nake nufi idan ka ce alif lam mim ka faɗi harafi guda ba, a'a, sai dai alifun ɗin kaɗansa harafi ne, lamun ɗin kaɗansa harafi ne, mimun ɗin kaɗansa harafi ne. Kaga hasanat 30, hasanat 30 shine littafin da lallai in ka karanta shi za ka samu lada. Hakanan Sayyidina Umaru, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadhal kitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kamar haka Allah yake ɗaukaka wasu mutane da wannan littafi kuma yake danƙwafar da wasu mutane da wannan littafi. Waɗannan aramomi wasu mutane ne da duk duniya babu kamansu. Duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani babu kamansa a ban ƙasa, babu. Domin haka Annabi sallama ya faɗa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairun ku shine wanda ya san Alƙur'ani kuma ya sanar. Ka iya cewa to ai sani kawai, ai ba hadda aka ce ba. A'a, akwai na haddan ma, akwai na haddan ma. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya faɗi abin da ya shafi haddan ma, ya faɗi abin da ya shafi haddan. Ka koma hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, cewa take yi almahiru bil qur'ani ma'a safaratul kiramil barara. Wanda ya gwanance ya ƙware ta wajen Alƙur'ani yana tare da mala'iku wanda suka yi rakiya ma Alƙur'ani. Hakanan in ka koma ɗaya hadisin wanda Abu Umama, in ba na manta ba, ya jiyo daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Nabi sallama ke cewa yuqalu liqari'il Qur'an, za a gaya makarantar Alƙur'ani, iqra, karanta Alƙur'anin nan, wartaqi, ka samu ɗaukaka, warattil, ka kuma rera, kama kunta turattilu fi dunya, kamar yadda kasance kake karantawa a gidan duniya. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'u biha, aw kama qala sallama. Domin yau masaukinka aljanna zai tike ne a ayan da ka tsaya. To a filin kiyama in ba hadda kai ba, za ka ɗauki masafi ka karanta ne, bawan Allah. Wannan yake nuna maka cewa mahaddatan nan suna da falala, sun fi ƙarfin a ce za a ɗauke su a kai su festival, sai dai festival su same su wallahi. To.
Kuma abin ma tambayar, to wai festival ɗin me yasa sai a Abuja za a yi? Babu jihohin da suka fi Abuja girma ne inda zai iya accommodating aramomin? Me yasa sai an tafi Abuja kafin a yi festival ɗin? Me dalili? Me yasa? Don a sauwaƙe ma mutane a lokacin da hanyoyinmu ba su da kyau, ga nan 'yan bandit suna tare mutane, ga motoci suna hallakar da mutane. Me yasa ba za kowa a ce to su yi a ƙasansu ba, a jiharsu ba, sai an tafi Abuja? Me yasa? Wannan abin da ne magana a kayi, sakamakon malamanmu ne na Izala da kuma wasu daga ɗariƙa da wasu daga Shi'a za su haɗu. To tun da dai akwai malamanmu na Izala a ciki, to ba mamaki sai kaji waɗannan malumanmu kuma da suka fito suka nuna ba daidai ba ne, to sai kaji wannan bawan Allah Sani Alkano ya fita ya musu martani. Ba fa wai ma malaman Izalan da martani ba, wanda su da festival a lokacin da ga abin da aka fi buƙata. Amma kwaɗaitar da mutane ma tukunna ma su ma karanta Alƙur'anin mana. Amma kwaɗaitar da mutane su karanta Alƙur'ani. Yau inda a ce za a wayi gari kowa na karanta Alƙur'ani, a ce kowane wayewan gari sai ka karanta Alƙur'ani ma Allah, wa billahi lazi a iya kyautata suna ma Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi zai fi da mu da yawa daga cikin halin da muke ciki. Saboda Ƙur'ani waraka ne na zuciya da gangan jiki da dukkanin matsaloli. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qul huwa alladhina amanu hudan wa shifaa. Wallahi waraka ne. A sa mutane su karanta Alƙur'ani, ba wai a zo a tattaro raramomi a je wani festival ba. To wannan magana da mutane suke ta yi, ga abin da ya fi mana muhimmanci, mai ya yi tsada, abinci ya yi tsada, babu wadataccen wutar lantarki, babu ruwan sha ingantacce, asibitoci wasu ba a gyare suke ba, ba a ɗaukan aiki sosai sai wanda aka san shi ko ya san wani. Ana kuma gama makaranta kullum, kuma tsadan makarantar ya yi yawa, ana ta kansa kuɗi, kuma kuɗinmu darajansa kullum faɗuwa yake yi, da ababe da yawa. Kai turan da aka fara mulkin demokaradiyya 1999 a dai wannan dawowan har zuwa yau 2025, babu matsala ɗaya da aka ɗauke ta aka gama ta. Da a ce duk shekara 4 za a ɗauki matsala guda, wallahi da yanzu irin kamfen ɗin da mutanen Amerika suke haka za a ringa mana. Ba dai a mana kamfen da wutar lantarki ko ruwan sha ba, wallahi da an wuce wajen. A ce tenuwa kawai shekara 4 a ɗauki wutar lantarki a gaba a gama da shi. Wani shekara 4 a ɗauki matsalolin hanya, wani shekara 4 a ɗauki matsalolin matatun mai da kamfanoni, wani shekara 4 a ɗauki kaza. Wallahi da yanzu mun wuce wannan guraren. Amma kuɗin kullum salwanta suke, kuma babu abu ɗaya da ya gyaru. Kai ka iya cewa ma wasu ababen ma gwara ma 1999 ɗin da yanzu, wallahi sun fi kyau a 1999 saboda yanzu, sama da yanzu. Amma duk wannan ba su cancanci Sani Alkanawi ya sa musu kyamara ya magana a kansu ba. Muna maka jinjina Sani Alkanawi, ka cancanci a jinjina maka. Sai wanda zai zo ya karantar da aƙidan tauhidi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne kaɗai ya kamata ka zo ka sa kyamara ka yi ta haska shi kamar yadda kake faɗi. To ku saurara ne, wannan festival ɗin zaka ji duk wanda ya kuskure ya fito ya magana kan festival, to sai Sani Alkanawi ya fito ya masa martani. Kuma fakewa zai yi, ba fa zai taɓa, ba zai ɗauko kuskuren da yake gani na a cikin ba, a'a, kai naka abin da ya ma'akhif ɗinka zai ɗauko. Kawai zai ɗauko ya magana a kai. Wallahu musta'an, Allah shine muke neman taimakonsa. Da mu ɗan ambato abubuwa a gurguje, sai mu ba mu masu ta'aliki da kuma ba mu amsa su ba mu amsa. Daga cikin abubuwan da Sani Alkanawi ya magana a kansu, Karatunsa ko kuma a bayanansa na jiya, ya ce Dr. Idris Abdulaziz shi yake tare da waɗanda suke da mummunan aƙida. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce shi ne kaɗai yake tare da waɗanda suke da matsala a aƙida. In ba ka gamsu da abin da na faɗa ba, ka koma ka saurari karatunsa ko bayanansa na jiya. Ya ce in ka bincika, dakta ne kaɗai yake alaƙa da waɗanda suke da mummunar aƙida. To yanzu Allah mu ɗan ɗauko festival ɗin da za a yi. Malaminmu, shugabanmu, kuma shugaban Izala, cewa ya za a kira kaza da kaza, ya kira ƙungiyoyi ne, ya ce kuma wai hakan zai kawo haɗin kai. Yanzu Allah wannan ba alaƙa da masu mummunar aƙida ba ne? Allah tambaya ya jama'a, in har na yi kuskure da Allah gaya mu. Idan ka ji Sani Alkano ya ce Malam Idris Abdulaziz shine kaɗai yake da alaƙa da masu mummunar aƙida, yana nufin abin da ni ya fi zuwa mun kusa shine yana nufin Muhammad Muhammad. Ban son ambaci sunansa ba, amma na ambaci sunansa saboda a fahimta. In an ce Muhammad Muhammad, shine wannan bawan Allah wanda yake garin Niger, wanda ya zo da wasu afkar, wanda wannan afkar ɗin sun ci karo da aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Kudu da arewa, gabar da yamma, ba su da alaƙa da aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a, tare da cewa wasu ababen haka suke, amma yakan cakuɗa su. To shi Sani Alkano yana cewa aƙidarsa ta Boko Haram ne, da shi da wasunsa suna cewa wannan yaron ɗan Boko Haram ne. To da Allah tambaya ta, kamar yadda shi Sani Alkano jiya ya yi wata magana, duk da dai ka san yawanci maganarsa akwai tufka da warwara ne. Tambaya ta, da ka yi alaƙa da ɗan Boko Haram wanda illansa ta gama shi ne a ce yana kashe mutane, illansa ka ce to ba khawarije ne, wanda kuma Ahlus Sunna wal Jama'a fito sun kafirta khawarij gabaki ɗaya, suka ce kawai kafirai ne khawarijawa. A ɗauka yana da aƙidan khawarij, yana da aƙidan Boko Haram. Da mai aƙidan Boko Haram da wanda yake da aƙidan kowa Allah ne, da wanda yake da aƙidar Alƙur'ani bai cika ba, don Allah wata abotacce tafi muni? Kuma in har aka samu wata tafi muni, wacce ce kenan tafi cancanta a mata martani, a mata rubdugu? Wannan tambaya ce. Wannan na jefa tambaya. Haka dakta bai da alaƙa da waɗanda suke da mummunar aƙida. Shi dai kamar yadda ya kyautata ma Sani Alkanawi zato har ya ba shi dama ya zo ya zauna a kujerarsa, haka ya kyautata ma Muhammad Muhammad zato ya ba shi dama ya zauna a kujerarsa a matsayinsu na baƙi. Kuma duk wannan bai fita a babin karrama baƙi ba, domin babu wanda dakta ya kira shi a cikinsu ya ce ya zo, babu a cikinsu. Su da kansu ka kawo kansu, su da kansu ka kawo kansu. Haka muna jira, in har nufinka wanda suke da muna ƙida shine mai Muhammad Muhammad mai wanda kake cewa na da ƙidan Boko Haram, to sai ma tambaya malamanmu kuma fa da suka ce za su haɗa kai da wanda suke mu a gurinmu aƙidarsu mummuna ce, aƙidarsu ma ta fi ta Boko Haram. Domin Boko Haram rayuwa kawai take salwantarwa, amma ba ta tafiya da imani. Mummuna aƙida na Shi'a da 'yan faira kuma da musuluncin gabaki ɗaya take tafiya. Kamar da jiya ka yi kwamen da wani ya maka kwamen, ya nace ma to Sani Alkano kuma yanzu ya fara karanta kwamen kenan. Da ce shi bai duba kwamen, yake cewa to ya fara duba kwamen, kuma ya ba da wani uzuri wanda shi ma uzurin da ya duwar waran kai ne. Da ya ce baya karanta kwamen saboda kada ya ga abin da zai bata masa rai. To ko abun ya bar bata masa rai ne? Duk da hakan kuma jiya ya karanta kwamen, sai dai ya burge ni. Wannan ba irin babinsa na jinjina ba, a'a, tsakani da Allah wannan Tsakani da Allah, Sani Alkano ya burge ni a ƙarshen maganarsa da yake cewa duk wanda suka zage shi nan ya yafe musu. Wallahi al'azim, wannan ɗabi'a ce ta karamci. Mutum ya zage ka, ka yafe masa. Wallahi ka yi ƙoƙari. Allah ya sa sanadiyyar yafe musu da kai, kai ma Allah ya yafe muku kurakuranka. Kuma daman ka faɗa kana da kurakurai, kuma haka ne, kowa yana da kurakurai. Sai a gaya mana Alhaji Sani Alkanawi, da wanda yake da alaƙa ɗan Boko Haram, da wanda suke da alaƙa da masu gurɓataccen aƙida, da wanda ruhi suke tafiya da shi, kamar da jiya ka faɗa cewa wanda ya maka wannan comment ɗin ɗan ɗariƙa ne, ai kai gwara abin da kake yi a duniya ne, bai wuce abin da shafi na duniya ba. Amma shi kuma wancan abin da yake rayuka da imanin mutane yake tafiya da shi. Kuma wannan maganar ka haka take. Da wanda yake da abota da wanda imani zai raba ka da shi, da wanda kuma rayuwarka ne kaɗai zai raba ka da ita, amma kuma imanin ka na nan, wanne ya fi muni? In kai ka ce malaman ba sa yi, ba sa alaƙa da 'yan ɗariƙun da 'yan shi'an, kuma alaƙa irin na kusa-kusa, ba a maganin suna ɗaukan hoto tare, suna tafiye-tafiye tare, za ka iya faɗa haka. Amma masu saurare da Allah sai su buga mana ya tabbatar mana abin da muka faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne. Daga cikin abin da ka faɗi a shine wai ya yi haƙuri da Muhammad Muhammad, ya nuna cewa sun raba gari, amma kuma duk da haka ya yi latti. Duk da haka ya yi latti. Kaga kenan ya yi tuba bayan ɓullowar rana daga mafaɗanta. Bai tuba a lokacin da ya kamata a wajen Sani Alkanawi ba. Bai tuba a lokacin da ya kamata a wajen Sani Alkanawi ba. Ya tuba inda al-gharghara ko kuma inda tulu'i shamsi min maghribiha. To wannan kaga duk da haka malam bai kyauta ba. A fakaice abin da yake nufi kenan. To shi malam ma ba inda ya ce ya yi bara'a da Muhammad Muhammad. Ni da iya abin da na ji, ban ji ya ce ya yi bara'a da shi ba. Illa iyaka ce kada ya manna masa abin da baƙi da saba ce. In iya abin da kunnuwa na saka ji kenan. Amma ta ɗauro hala ya faɗa, ni ban ji ba. To har yake cewa to ya iya haƙuri da zama da shi Muhammad Muhammad, amma bai iya haƙuri da sauran maluma ba. Abin da Sani ya faɗa kenan, amma bai iya haƙuri da sauran maluma ba. To wannan dai abin da ka faɗa ne, ba mu san dalilinka ba, amma da bai iya haƙuri da sauran maluma ba, da kuma ba da ku zo ku ce kun kawo ɗauki ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba, kuma har a ba ku mazauni. Kaga da kuma bai haƙuri da ku ba kenan. Duk da dai na yi tambaya, ina tsammanin za a bani amsa. Ko kai Sani Alkanawi ka gaya mana shafkar ka fara masa martani bayan kun ɓata ne ka fara martanin, ko tun kafin ku ɓata daman kana masa martani? To sai ka alakanta ta da wannan. To in har baya bai yi haƙuri da sauran malamai ba, kana nufin cewa in sun yi ba daidai ba ya ja baki ya shiru, amma in Muhammad Muhammad ya yi yakan ja baki ya shiru? In ka ce haka, to lallai ba ka sauraron maganganun dakta, kana yanke hukunci ne kawai da irin tunaninka. Amma masu kallo da saurare sun san ya sha faɗa cewa yana kiransa ya masa magana, yana masa magana cewa ka bar kaza, ka gyara kaza, ka yi karatu. Yana gaya masa, yana gaya masa. Yawwa. Da haka tsakanin su malamai ba a wannan ƙarnin suka fara samun saɓani ba. In dai da ka yi adalci, saɓanin magabata ma tsakanin malamai ta fi zafi a wasu, tsakanin wasu malaman ta fi zafi sama da abin da ake samu tsakanin dakta da sauran malamai, Malam Albani Allah ya masa rahama da sauran malamai. Saboda waɗannan wasu mutane ne na musamman Allah ta'ala ya yi su.
Ya sa su a cikin wata al'umma wacce take buƙatan su samu wasu mutane da za su ringa gaya ma masu kurakuran cikinsu gaskiya a lokacin da wasu ke ganin cewa bai kamata a gaya musu ba. Allah ya yi Malam Albani rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Samun irin Malam Albani da samun irin Dr. Idris Abdulaziz a cikin al'umma, wallahi tallahi alkhairi ne. Ahli sunna idan suka yi wani abu, wallahi kowa ya san kuskure ne, amma mu wallahi za mu iya fitowa mu yi wannan jara'ar irin taka mu ce mu zo mu kafa kyamara ba, saboda burinmu shine Allah ta'ala haɗa kansu, tunda akwai ɗan uwansu tsaransu da zai iya musu nasiha, ya musu magana, ya musu martani na abin da suka faɗi ba daidai ba, kamar yadda kake cewa malamai in sun yi abu su ana musu man to man ne. To shi yasa shi ma yake ganin in dai malami ne in ya bashi akan haka maganan kan dai, kamar yadda kake na cewa in shi aka bashi zai a sunna akwai matsala, lallai sunna akwai matsala kake yawan jaddadawa. To shi ma abin da fa yasa yake musu martanin kenan. In waɗannan manya-manyan malaman suka sauka a shoulder yayi shiru, wallahi sunna ta samu matsala. Kuma Malam Albani, Allah ya masa rahama, ya haska irin wannan kafin ya rasu. Ya ce malam wane fa ya face mun kaza, ya fa yi magana kaza. Duk Malam Albani na haskawa ne saboda ka fahimci cewa lallai fa sannan fa akwai matsalar, ba fa dakta ba ne fa matsalar sunna. Ha, wallahi ba shi ba ne. Wallahi dakta matsalarsa waɗanda ake ganin su ne dai manyan, Allah ta'ala ya musu rahama ya kuma ya saka musu da alheri, suke ƙoƙarin su ɗan sauka daga shoulder. To shi kuma yake ƙoƙarin ya nuna cewa fa su ne fa jagororin, kamar yadda kake cewa man to man ɗin nan, to shi ma haka yake musu. Amma shi nasa ya zama laifi. Daga cikin abin da Sani Alkanawi ya faɗi, wallahi suna da yawa ne, kawai tsatsallakewa nake saboda lokaci. Ha, shine sauran malamai suna ba da uzuri akan aƙida, amma shi baya ba da uzuri akan aƙida. To gaskiya ya ce shi hatta kai ma in ya ga wani malami ya wani abu sai kamar da ɗan bidi'a bidi'a ne, a sunna sunna kawai, sai ya ji kawai ba zai iya masa magana ba. Amma dakta ne shi nasa kawai ziryan bidi'a ne. Kai Sani kenan. Shi zai ga wani malami sai wani abu kai kamar ya masa magana, amma in ya duba sai ya ga fato ɗan bidi'a bidi'a ne, a'a sunna sunna. To kuma amma in ya duba sai ga amma sunnan fa yaqini ne, tabbas fa malamin ahli sunna ne, amma bid'ar kuma ita kuma shakka ce. To ya da a yi? Ai al-yaqinu la yazulu bi shakk, ba a gusar da shakka ko kokonto da yaƙini, bi ma'ana ba a gusar da yaƙini ta hanyar kokonto ko shakka. To kaga su ya yadda su ahli sunna ne yaƙinan, amma shi dakta ba ahli sunna ba ne yaƙinan a wajensa. Amma a lokaci guda sai ka ji Sani ya ce babu wani masoyin dakta kamar sa, in akwai wanda ya fi son dakta babu kamar sa. Ai saboda shi yana nasiha wa dakta, yakan kira dakta ta waya ya ce dakta akwai matsala kaza, akwai kuskure kaza, akwai kaza kaza. Yana kiran dakta, shi yasa ya zama masoyin dakta. Amma a lokaci guda zai zo ya jinjina ma dakta daga alifin ɗin maganarsa har ya'un, in ka ce masa ya ɗauko kalmar jinjina guda ɗaya, wannan assignment ɗin barin masa masu buga waya, abubuwan suna da yawan gaske. Akwai tufka da warwara layinsa daban, amma ba na so abun ya yi tsawo. Za mu bar masu buga waya da Allah su gaya mana ma a cikin karatu ko kuma bayanan Sani Alkanawi na jiya, awa 1 da minti 50 da wani abu. Da Allah a ina ne suka ji ya jinjina wa dakta, wanda wannan jinjinar tsakani da Allah tabbas jinjina ce, ba wai na shagube ko kuma na wani abun da an san cewa ba abin da yake nufi ba kenan. Da Allah a gaya mana guda ɗaya, ba za a rasa ba fa, za su iya fin ɗaya, amma dai muna so a gaya mana saboda mu duba mu ga eh tabbas wannan abin jinjinin ne ya masa da gaske, ko kuma a'a jinjinin ne amma kuma yana so fidda wani abu ne na kuskure, na cewa dole akwai kuskure a ciki. Amma mun jinjina maka Da kace ka yafe mu da suka zage ka, Allah mun jinjina maka, kuma wannan tsakani da Allah ne, saboda wannan ɗabi'a ce ta karamci. Yawa mutum ya yafe mu wanda ya zage shi, wallahi ka yi karamci. Ma muna so ka kawo mana inda ka jinjina ma dakta ɗin, tunda topic ɗinka kenan jinjina ga Dr. Idris Abdulaziz. Dalla muna so ka kawo mana. Masu kira, za mu ba ku daman kira yanzu insha Allahu ta'ala. Abinda kawai muke buƙata shine ku kawo mana amsoshin tambayoyinmu da kuma gyararraki inda muka samu kuskure. A dunkule abinda na ɗan yi tambaya a kansu na farko shine yaushe ne Alkanawi ya fara yi ma dakta martanin da yake masa ɗin nan, irin martani na rashin kimantawa da rashin mutuntawa, yaushe ya fara masa? Bayan sun samu saɓani ya fara masa, ko kuma tun kafin samu saɓani daman yana masa? Tambaya ta farko kenan. Sai kuma tambaya ta biyu, tsakani da Allah, yau inda dakta ne ya ce zai shirya Quranic Festival, da Allah Alkanawi zai fito ya kafa masa kyamara ya masa martani ko ba zai masa ba? Sa'an nan kuma kuna ganin yanzu duk wanda tun da malaman izala ne suka ce za su yi, kuna ganin Alkanawi in wani malami yi, musamman malaman nan da suka fito suka yi ta cewa ba daidai ba ne, kuna ganin Alkanawi zai ƙyale su, ba zai fito ya nuna cewa suna da kurakurai a wasu gurare ba, zai fake kamar cewa sun yi wani abun alheri, amma kuma ƙarshe zai zo ne ya kwandemi ɗinsu? Da Allah ba za a samu wannan ba. Sa'an nan kuma da wanda yake da alaƙa da wanda shi kashe mutane yake, ya ɗauka ma kawai ɗan Boko Haram ɗin ne, wanda har yanzu mu ko ni kai zan ce ni ban gamsu cewa wannan yaron ɗan Boko Haram ba ne. A rashin karatu ne kawai da zafin kai yake ɗibansa, yake faɗin wasu abubuwa wanda bai san mawƙifin Ahlus sunna jama'a kai ba. Iya abin da na bari kenan kawai. Saboda akwai wasu abin da in ya faɗa, malaman shi sanin ma wanda mu a wajen malamanmu ne, su ma sun faɗa, sun yadda demokaradiyya dai ba shari'ar musulunci ba, demokaradiyya dai shari'a ne na kafirci. Malamansa ma sun yadda da haka, sai dai in shi ne bai yadda ba. Demokaradiyya ba addinin musulunci ba ne, bal ma demokaradiyya tsari ne da ke faɗa da addinin musulunci. Amma wanda ya shiga demokaradiyya kuka zo ka ce masa kafiri, wannan kuma malaman ahlus sunna ba aqidar su bace. Ya zo ya ce to kuma ƙungiya ba abin da take karantarwa sai rarraban jama'a, wannan magana 100% haka take. Ka iya cewa 1000 bisa 1000 haka take. Kuma na faɗa na nanata, yau da a ce irin su Sama'ila Idris Allah ya masa rahama, da irin su Sheikh Mahmud Gumi Allah ya haska mai kabarinsa, da su dawo duniya, ko kuma a ce da har yanzu suna da rai, wannan kalmar ta fi zama daidai. Da a ce da har yanzu suna da rai, duk waɗannan shugabannin sai sun kore su. Wannan magana a yi haƙuri, a san da ta yi zafi ma wasu, sai sun kore su. Domin wanda ya san karantarwansu Malam Mahmud Gumi da Sheikh Sama'ila Idris, wallahi bayan da za a yi su zo su haɗu da waɗannan mutanen a ce za a yi wani Quranic festival, wala damuwansu kawai aƙida da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi. To shin da wanda yake da alaƙa da wanda ake ganin yana da wata aƙida daga cikin aƙidu marasa abin nan na Boko Haram, kamar da shi yake faɗa ɗan Boko Haram ne, da kuma wanda yake da alaƙa da wanda su kuma ƙur'anin ne ma suke cin mutunci, suke ƙaryata shi, suna ma da wasu alloli banda Allahnmu, da Allah wanne ne ya kamata a masa martani, kuma wanne ne ya fi ɗan dama-dama a cikinsu? Sa'an nan kuma a maganar Alkanawi na cewa ya iya haƙuri da Muhammad Muhammad amma bai yi haƙuri da sauran malaman Ahlus Sunna ba, shin kenan shi malam baya da wata alaƙa da malaman Ahlus Sunna wal Jama'a? Kenan shi ba Ahlus Sunna ba ne?
Saɓaninsu akan ya karɓi kuɗinsu bai dawo musu da shi ba ne? Saɓanin dakta da na malaman Ahlus sunna sun ba shi bashi ne bai dawo da shi ba, sun ba shi kwangila ne bai yi aikin ba, ko kuma a'a akan fahimta ta addini ne yake ganin cewa su jagorori ne amma sai su ringa abin da bai kamata a ce malamin ya yi ba. Wannan abin shi yasa yake musu mutum, shi yasa ake samun saɓani. Kuma hatta abin da ka shigo wai don ba a gaishe shi ba, da Allah tambayar ya yi laifi idan ya yi magana cewa ba fa shi maganan ba. Duk wanda ya saurari maganar dakta, ba fa wai dakta ne yi magana akan cewa ba a zuwa gaishe shi ba. Ni ne fa ne maganar nan, da ni da Malam Nazir Jos, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Kuma sakamakon abun ya dame mu da ma wasu bayin Allah. Ya za a zo ce kun zo gari, kuma da kuka zo kuka yi wa'azi, wa'azukan ku nan kun ce haɗin kai, haɗin kai, amma kuma ga wani ma bashi lafiya, wanda ko da ma ba da rashin lafiyan ba, kawai don ku tabbatar da karatun da kuka yi nan ya cancanci ku zo ɗin ku jaddada wannan haɗin kan, ku ce to mu mun zo ba don kafi mu ilimi ko kafi mu shekaru ko kafi mu kuɗi ba, a'a, sai don mu tabbatar da abin da muka faɗi na haɗin kai. Mun zo ne mu gaishe ka saboda garinka muka zo, mun zo ne mu sada zumunta, kamar yadda shi ma ya yi haka. Duk garin da ya je sai ya sada zumunta. Wannan Allahnsa shaida ne, masu binsa shaida ne, malaman da aka je aka yi mu ziyara shaida ne, dukansu shaidu ne. To wannan magana da Alkano ya shigo da ita, malam ba wai shi ya yi ta ba, shi malam ya zo ne kamar yana tasliya ne mu shi Malam Nazir. Hankalinsa ya tashi ki saka ba ka daga hankalinka bai ce ka manta da wasu abubuwa ko kuma baka san su ba. Ni ma ya ce na manta da wasu abubuwa ko ban san su ba. Ya ce ai da mun tuna waɗancan ababen ma da ma ba da mu magana akan wai me sa ba su zo ba. Tare da cewa lokaci guda wasu bayan Allah sun zo, irin su Professor Kabir Asgar, irin su Malam Lawan Triumph, Allah ya saka masa alkhairi, da ma sauran malaman da ba su yi tattaki suka zo ba, amma kuma sun buga waya ko kuma sun yi rubutu a kafar sada zumunta, Allah ya ba mu wani lafiya. To ni he na yi magana, ko magana ta na yi ne bisa dalili, na yi ne bisa dalili, wanda kuma wannan dalilin lallai ya dace. Abu guda biyu ne su ne dalilai na. Abin farko da na faɗa, zaman da suka ce haɗin kai. To ga wanda ya kamata a ce zo su gaisa da shi saboda a sake samun haɗin kai, domin duniyar Ahlus sunna muna buƙatar ɗinkewa. In malaman da aka ce kansu a haɗe ne, waɗannan 'yan bidi'an da kake kallo, wallahi al'azim malaman Ahlus sunna sun fi su karatu, sun fi su yawa, sun fi su kuɗi. Ba abin da malaman Ahlus sunna ba su fi waɗannan 'yan bidi'an ba. Amma rarraban mu shine ya sa suke amma har ma ake jin su. To wannan rarraban muke so a ɗinki. Da sun zo, dalili na kenan. Kuma kowa ya sani lallai zuwan su nan ya fi rashin zuwan su, domin ko ba komai idan suka zo to sun samu ladan da ake bawa mai ziyaran maras lafiya. Wani lada ne ake bawa mai ziyaran maras lafiya? In ka ɗauko dalili na biyu za ka samu ladan a ciki. Dalili na biyu shine riwaya ta Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, hadithin da Imam Muslim ya fitar. Annabi sallama ya ce Allah zai ce ran gobe kiyama, ya bi Adam, marittu falam ta'udni, ya kai dan adam, ai rashin lafiya amma baka zo ka gaida ni ba. Qala, sai dan adam ya ce, ya Rab, ya Ubangiji, kaifa a'uduk wa anta rabbul alamin, ya zan gaida ka bayan kuma kai ne ubangijin rashin lafiyan karan kanta, kai kake, kai ka halicce ta, kai kake sa ta kama wani, bata isa ta kama ka ba, to ya za a yi maka rashin lafiya har a ce wai na zo gaishe ka? Sai ya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, amma alimta, Allah sai ya ce, ashe yanzu kai baka san anna abdi fulanan, bawana wane, marida, ya rashin lafiya ba, falam ta'udhu, sai baka gaida shi ba. Ashe ku malamanmu na ahli sunna wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar Izala da ma wanda ba sa ƙungiya da kuka zo, ashe ba ku san ɗan uwanku Dr. Idris Abdulaziz bashi da lafiya ba, ba ku zo ku gaida shi ba. Wannan fa shine kawai dalili na.
Allah ya ce baka san wane ya yi rashin lafiya baka zo gaida shi ba, bawa na wane ya yi rashin lafiya. Yanzu kun fi so sai kun je filin kiyama Allah ya ce ba ku san bawa na wane ya yi rashin lafiya ku gaida shi ba. Sai na fito sai na yi magana. Shi ne fa dalilin. To abin da yasa nake cewa ko da ba komai idan suka zo ribar tasu ce, shine cikon maganan Annabi da ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma alimta annaka law uttahu lawajadtani inda, ashe baka sani ba yau inda ka zo ka gaida shi da sai ka same ni a wajensa, bi ma'ana da sai ka samu ladarka a wajena. Kaga ko fa yanda shi Sani Alkano yake faɗin ilimi wanda Allah ne kawai ya sani, da kuma irin abin da yake ƙagawa don ya ɓaci Dakta na sharri da ƙazafi da ƙage da yake ma Dakta, wai ai inda sun zo ma kaza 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 zai faru, da shi da wasunsa wanda suke rubutu a comment. To aƙalla a ɗauka sun zo sai ya hau mimbari kamar yadda Sani ya ce wani ya zo daga Abuja bayan tafiyansa Dakta ya hau kansa akan mimbari. To ai sun tafi da lada kuma yanzu da shi da su waye tafi da riba kenan fa. Yanzu kai ka ɗaure gindin cewa saɓaninsu ya hana su zuwa su rasa wannan ladan. Ba ka san su Sani. Allah ya shirye ka da mu baki ɗaya. Allah ya ba mu zuciya ta karɓan gaskiya da furta gaskiya da kuma aiki da gaskiya. Wannan suna daga cikin abubuwan da muka faɗa ga duk wanda zai bugo waya. Da Allah muna so ya ɗan mana tsokaci akan waɗannan. Kuma kada mutum ya ƙi gaya mana kurakuranmu. In akwai kuskure ka fito ka faɗa, kada ka ji komai. Ba zan sauke ka a layi ba. Duk abin da za ka faɗa ba zan taɓa sauke ka in ce wai kaza ba, wai in sauke ka in ce ba dan taɓa yi ba har sai kai da kanka sauka. Musamman da su mana gyaran kurakuranmu. Da haka yanzu na sha Allah ta'ala za mu buɗe layi mu ɗan ba da mintuna kaɗan ga wanda suke so su yi musharaka. Lambar kamar yadda aka rubuta 080 3282 3020. Roƙonmu don Allah shine in mutum zai kira ta WhatsApp call don Allah, saboda za mu fi samun abin nan. A taimaka mana in za a kira ta WhatsApp call. In akwai kuskure don Allah a mana gyara akan abin da muka faɗi. Mu dai mun yi jinjina ne ma Sani Alkanawi bisa ga shi ma jinjina da ya ce ya yi ma Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Allah ta'ala ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Ubangiji Allah ya sa rashin lafiyan da yake ciki ya zama kafara da shi da dukkan wani maras lafiya, ko malami ne ko ɗalibi ne ko ma ba sa cikin waɗannan, matuƙar musulmi ne kai har da wanda ba musulmi ba, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Yanzu mun buɗe layi ga duk wanda zai yi musharaka insha Allah ta'ala, zai iya bugowa ya yi musharaka a mana gyara, saboda zaman da muka yi mun yi ne saboda mu samu mu ƙaru insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗi, ka sa namban ko? An sa namban. Yawwa, namban ita ce 080 3282 3020. Duk da dai yau ɗin mahala ko za a iya samun matsalan network, ba abin mamaki ba ne, amma dai layi yana buɗe bisa ga abubuwan da muka karanta. In akwai gyara ko akwai wani ƙarin bayani, to insha Allahu ta'ala ƙofa na buɗe insha Allahu ta'ala. Ga wani da ya kira direct call, ba mu sani ba ko yana da alaƙa da abin nan ɗinmu insha Allah.
Ƙarin bayani.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna tare da waye ne?
Ana tare da Abdulhamid Musa.
Abdul
Abdulhamid Musa.
Na'am, to bismillah ashe kaji tambayoyinmu.
Eh, kaji.
To me Zaka me gudumawarka?
To malam, ni laifin da nake gani.
Na'am.
Ko da kuka biye mihi.
Na'am.
Shine laifi ni a waje.
Na'am.
Ko da kuka biye ni.
Eh.
Nace ko da kuka biye ni, ku ne da laifi ni nake gani.
To mun karɓi laifinmu. Allah ya mana gafara.
Kana ji ba?
Eh, yana jin kamalan.
Inda a so na ne kawai ku ƙyale shi.
Na'am.
Ya je ya yi ban aurensa ya gaji kawai. Yan comment ma sun yi shi kawai.
Eh, to ai kaji ya ce shi ba karanta comment, duk da dai kuma jiya ina jin ya fara karantawa jiya.
A dan Allah ka bari. Zance kawai.
To shikenan.
Wannan zance ne.
To shikenan. Ni ma da na kamar zancen ne, dan jiya tabbas ya karanta comment. Eh, kuma sanadiyan Yawa, sanadiyan karanta comment ɗin ne ma har ya yi afuwa ma wanda suka zage shi, kuma nan gaskiya mun jinjina masa don wannan.
A'a. Kullum ma yana karantawa. Na ce kullum ma yana karantawa. Kawai comment din ne baya masa daɗi, shi yasa ne yake cewa baya karantawa.
To wallahi mu kuma ɗan dalilin da ya sa muka ɗan kula shi shine don kaga duk lokacin da zai yi magana, sai ka samu akwai wanda za su ɗan ga cewa kamar ai abin da yake faɗi duka haka ne.
To.
To wannan abin sai mu ce to in dai har haka ne, to ai ba mamaki mu za mu fi shi fahimtar wane ne Dr. Idris Abdulaziz. Dalili shine shi fa Alkano bai taɓa zama da dakta na cikakken awa 48 ba, bi ma'ana kwana 2 su zauna da dakta ba. To ya da a iya san dakta? Mu da muke zaune da dakta, wasu mu sun fi shekara 20 tare da shi. Ai mu ya kamata mu fi sanin waye dakta.
Eh mana.
Yawwa, to tun da haka ne, in muka ji ya faɗi wata magana ta ƙage, ta waye ta waye, yanzu ka kaman jiya ai abin da yake faɗi, wasu in sun yi rubutu, in sun ce kamar misali irin kalmar raraka da kwaram, sai ce wannan lafuzan dakta ne kawai, abin da yake faɗi kenan. Sai ce ai wannan kan kawai ma maganan dakta ne kai tsaye kawai. To kaga kenan na cewa kawai kamar irin abin da dakta ya koyar da su kenan, ko kuma a'a dakta shi ya sa su su yi, ko ma shi da kansa ya rubuta. Wanda ni na san ba dakta ba ne kadai yake cewa yan kwaram yan raraka, ni na san ba shi kadai yake faɗi ba.
Su ma sun san yan raraka ai.
To Allah ya taimake mu.
Ya jikin malam ɗin kuma?
Wallahi jikinsa da sauƙi alhamdulillah, kuma malam yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana samun lafiya.
To Allah ya ƙara masa lafiya.
Muna muku godiya bisa ga addu'o'i da kuke masa ma da sauran marasa lafiya
Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya.
Addu'o'inku, amin sun amin, mun gode sosai, Allah ya saka da
Ai abin mamakin kai baka san abin mamakin ba.
Na'am.
Malaman da yake zuwa yake tsantsanuwa da su ɗin.
Na'am.
In za a ce musu yan Boko Haram ne, ai su ne ma yan Boko Haram cikakke.
To ai malam, watan abinda watan yana daga cikin fa mu abin da yake sa muke cewa shi Alkanawi.
Ina zuwa malam.
Na'am.
Ina zuwa. Kana ji ba?
Na'am.
Abin da ya sa ba wanda ya kalubalanci Muhammad Yusuf ɗin nan kamar malam.
Alhamdulillah.
Wallahi ko Sheikh Jafar bai kalunci Muhammad Yusuf kamar malam ba.
Alhamdulillah.
Ko malam Albani Zaria ko shi bai yi abin da malam ya yi ba. Amma Larabawa akwai karin maganan da suke yi.
Na'am.
Albirru takfiratul ishara wal abdu yudrabu bi asaya.
Kai da kake cewa wanan nan dan Boko Haram ne kuma yana da alaka da 'yan Boko Haram, sai aka duba aka ga lokacin da Boko Haram ɗin take zafi, waɗancan malaman ma cewa suke yi, ku yi hankali ba kada a kashe ku, su suna tsoro ne ma su yi magana akan Boko Haram.
Ai.
Shi kuma da ogan Boko Haram ɗin kwata-kwata ya zauna ya yi muƙabala, kuma a Najeriya a zauna da sunan muƙabala dace ɗan Boko Haram ne, saboda me? Ai yawancin 'yan Boko Haram ɗin ai sun zauna a gaban Malam Jafar sun yi karatu.
Sosai ma.
To yanzu shikenan sai a ce shi ya koya musu Boko Haram?
Sosai ma, sosai ma, sosai ma.
Irin fa manufarsu kenan, duk in dai tun da malam yana da alaka ko kuma ya nuna cewa yana abin din ba da shawari da magana da wanda yake da wata aƙida, To shi kenan, shi ma yanzu dan Boko Haram ne.
So
To kaga da rashin adalcin sa za su jingina ma Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ta'ala ya masa rahama. To sai Allah da ya tashi tona ma Allah da ya tashi tona ma Sani asiri, sai ya sa shi dakta din.
Eh, Allah ya masa rahama shi ma. Amma kamar ma in ban manta ba, Malam Hadi. Amma da dadewa, ina ga to yanzu ya kai kamar shekara 10 nan.
Na'am.
Kana ji ba?
Ina ji.
A masallacin Injini.
Na'am.
Malam Jafar yana zuwa da azumi yana wa'azi ba.
Na'am.
Akwai wani wa'azin da suka yi da Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf ne ya buɗe fagen. Ranar Malam Jafar kuma yake baya jin daɗin jikin shi. Ya zo ya karɓi wa'azin nan. Shi Malam Jafar ba wa'azi ma ba a ranar yayi, kawai dai fadakarwa haka ɗan kaɗan yayi. Ya ce wa Muhammad Yusuf Allah ya albarkace shi, Allah ya yi masa albarka ne dai ya masa wa'azu addu'o'i ma. Amma a duba shi da malam wanne waje ne suka je suka haɗa majalisi suka yi wani karatu.
Ka gani, ya kamata ya ba mu amsa. Shi mai magana ya taba zama da 'yan Boko Haram ɗin suka yi muƙabala, saboda mu san cewa shi yana yakan aƙidar Boko Haram shi Sanin. Amma yanzu ya isa ya kore cewa Dr. Idris Abdulaziz ya zauna ya yi muƙabala da 'yan Boko Haram? Yanzu muna so ne kawai sai fito ce a'a, dakta bai yi muƙabala da 'yan Boko Haram ba, hasali ma shi ya karantar da su. Shi kuma Sani ya ce to shi kuma ya zauna ya yi muƙabala da 'yan Boko Haram. Kaga sai mu san cewa eh, lalle malam shi ke da alaƙa da 'yan Boko Haram. Allah ya tsare mu.
Eh, to yake nan Sani Alkano ya kawo mana mukabalan da suka yi ya ƙarfi yan Boko Haram.
Yawwa, saboda mu san cewa eh, shi dakta shi ne ɗan Boko Haram ko kuma shi ke koyar da Boko Haram. Allah ya saka ma da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
To masha Allah.
Yawwa.
Allah sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullah ya shekna.
Ya Sheikh, ai na kai ta bugo waya ne, nace to lalle malam yau.
Ai malam, na kasa haƙuri ne saboda shirin ka na farko ban san an yi ba, kawai sai dai gani na yi.
Allah sarki, Allah sarki. Muna tare
Wallahi ban san an yi ba. Na'am.
Kamar Malam Muhammad ne ko?
Eh, Musa Agwaiwa daga Lagos.
Eh, haka ne tabbas.
Kwarai ƙwarai kuma wala, ya gajiya?
Lafiya kalau, ya Lagos kuma?
Wallahi lafiya kalau. Na ce an yi karatu kan malamai guda biyu, dukansu guda biyun masoya na kuma dukansu malamai na.
To.
To ka ko ga dole ya kamata a ce na shigo cikin wannan program, malam.
Gaskiya gaskiya kai ka fi cancanta ka shigo.
Wallahi tallahi, kaga na farko shi dakta, Allah ya kara mishi lafiya, kaga malami na ne, ubana ne, kuma masoyina ne.
Allah sarki, Allah sarki.
Shi kuma Alkanawi malami na ne, dan uwana ne, kuma masoyina ne, ko ba haka ba?
Kaga kai ta ko ta ina kana nan.
Yauwa, ka gani ko ta ina gaskiya ina nan, ko ta ko ina ina nan.
To maganar Maganar gaskiya, Malam Muhammad, kai ka fi cancantan ka ba mu gudumawa a cikin wannan tattaunawa.
Wannan gaskiya ne dakta, Malam Ali, wannan gaskiya ne.
Yawa, muna jin ka.
To Allah dai ya taimaki dukkanin malamanmu kuma Allah ya ba su lafiya, Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya sa kafara ne.
Amin summa amin.
Wato Sheikh Ali, kamar yadda na zayyana.
Yana
To nakan ji sukan ce Sheikh Ali.
Eh, ka san pejin ba ni na buɗe ba. Eh, ban san an buɗe ba, an buɗe ne kawai sai aka ce min an buɗe peji. Wallahi ba ni na buɗe ba, ban san lokacin da aka buɗe ba, to sai suka wannan suna.
Na'am. Na'am.
Eh.
Na fahimta, na fahimta.
Na'am.
So Malam Ali, kana ji ko, kamar yadda na ce maka da dakta da Alkano dukansu masoyana ne kuma malamai na ne.
Haka ne.
Kaga Alkano nukan shiga.
Allah sarki.
To amma gaskiya a kwatanta malam, a kwatanta dakta da Alkanawi, zan iya ce ma kaman kar maganar da ake cewa wai a gwada kaifin takobi da kuma sanda. Kaga an zaki takobi ne.
Gaskiya.
Zakin takobi ne.
Malam Muhammad, wani ma ya ce mun kuskure na kenan jiya a comment. Ya ce da zan kwatanta dakta da Malam Alkanawi, da shi Sani Alkanawi. To ni abin da na ɗauka ba na kwatanta su ba ne. Shi ne yake ƙoƙarin ya kwatanta kansa ne. Ai shi ne yake kwatanta kansa da wato tun da shi ya kai yana ganin ya kai mai da ya dakta martani, sai nake cewa to tun da ya kai a gwada ta ɓangare kaza da ɓangare kaza, to da shi da daktan wa ya fi wani? Kaga ai ba ni ne yanzu nake kwatanta su ba.
Haka.
Ni kam ai Ai ni kan nafi kowa sanin cewa Alkanawi ba sa'an dakta bane, saboda yawa ni nake tare da dakta.
A na sam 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 sam. Kaman sama da kasa suke, Malam Ali, kaman sama da kasa suke tsakanin dakta da Alkanawi. Ko kusa ma ba za a haɗa ba, ba ma ta inda za a yi a haɗa.
Wannan Wai shi ake cewa qiyasun ma alfariki, wai kai har kwatanta abin da ma ba ma iri ɗaya bane.
Na fahimci. Kwarai ƙwarai ƙwarai kuwa. Kuma malam, kaga dalilina shine, kaga idan za a yi adalci, wallahi zan iya ce maka cewa ba ma shi Alkanawi ba, a'a, manyan malamansa shi Alkanawi. To wallahi sai dai ka ɗauko kaman guda 10 ko sama da guda 10 shine za ka haɗa su da dakta. Na rantse maka, saboda karatun da dakta yake, yana karantarwa ne da baki kuma yana karantarwa a aikace.
Haka ne.
Zan iya tabbatar maka da cewa a yanzu malaman da muke da shi na arewa da muke da su a yanzu, babu wanda yake karanta, yake karatu kuma yake aiki da shi a aikace. Ka ba za ka taɓa ganin dakta wai a wani wurin ɗaura aure ba, ba za ka taɓa ganin sa ya je wani wurin ɗaura aure ba. Kuma wannan karantarwan karatun sunna ne. Su wa'incan malaman na, zan iya cewa wasu daga cikin malaman shi Alkanawi, su za ka daga gani a wurin ɗaura auren kan a wani gari, a wani gari, garuruwa daban-daban sun je ɗaura aure. Kuma aka rashi dukan su suke ce mana cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa za su aure, amma sai dai ya ga kamannin aure a cikin su ya magana, ba su gayyace shi ba, ba su ma gaya masa cewa za su yi aure ba. A duk duniyan nan da lokacin Annabi har zuwa yanzu, wani mutum ne yake da muhimmanci a ce an gayyace shi wurin zuwa ɗaurin aure kamar ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Fiyayyen halitta. Sallallahu alaihi wasallam.
So kaga wannan maganan ba ma ta kwata kwata kwata. Wallahi tallahi abin kunya ne ziyartar wuraren ɗaura aure da manyan malamanmu, Allah ya ƙara musu daraja da girma, suke yi. Mu suna ba da mu ne, suna matuƙar ba da mu, saboda muna ganin karatun da suke yi ba shi suke ba, aikace suke yi ba.
Wallahi amin.
Na'am.
Eh, a daidai wannan gaban,
Na'am.
abin da suke faɗi, suke cewa wai ai shi malam kawai ya karanta shari'a ne amma bai san ma me ya karanta ba. Suka ce ai dalili shine su sun ta ai shi daktan saboda saba musuluncin yasa yake cewa ba sunna bane. Shi fa watan tam ɗinsa ne ba sa ganewa. Shi fa dakta cewa yake yi ba sunna bane. To ai dama al'ada kan ai ba sunna bane.
Gaskiya ne, sunna daban, al'ada daban.
Yawwa, dalili kuma abin da sake ce musu ba sunnan ba, saboda ai in kai sunna za ka samu lada. To wani ya ɗauka cewa idan an gayyace shi taron auren nan, rashin zuwa ma kamar wani saƙo ne a wajensa.
Subhanallah.
In aka gayyace su aure, in ba su je ba kamar sun sa ma Allah ne. Sai su maida zuwa wajen ɗaurin auren kamar zuwa wajen walima. A musulunci rashin zuwa wajen walima shine kaɗai ke sa ka laifi.
Shi ne laifi ƙwarai kuwa.
Amma in aka gayyace ka aure, in ka ga dama ka je, wannan ruwanka. In baka je ba, wannan rashin zuwan kan ba wanda ya isa ya ce ka saba ma Allah. To shi dakta abin da yake kallo, yanda za a muhimmantar da zuwa auren ta yanda malama yanzu abin wata sunna bid'a bane, sai in an ce taron auren addini ne, to nan kuma ya zama bid'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawa, duk wanda ce taron aure addini ne, to nan ne za a ce ya zo da ya malam shi ma cewa ke ba sunna bane, kuma daman ba sunna bace.
Gaskiya ne, ba sunna bace kan, ƙwarai ƙwarai.
To Allah ya taimake mu.
So amin. Malam, kaga in cika shedi da cewa bancin maganan zuwa gurin biki, shi kaɗai ne dakta zaka ga baya hoto. Shi kaɗai za ga baya ziyaran yan bid'a, wanda ba a karantarwar sunna manyan malaman sunna ba su yadda da malaman sunna suna ziyaran yan bid'a ba.
Ai Sheikh Sheikh Malam Muhammad.
Barantana ce har sun je suna rungumar su har.
Muhimmancin malamin tauhidi a fili yake, saboda shi kai tsaye zai sadar da kai ne zuwa ga aƙidar musulunci tatacciya.
Tabbas.
To wannan malamin shi fa yake ya rubuta a littafinsa cewa hoto yana daga cikin abin da ya zama sababi na fara kawo shirka ma Allah subhanahu wa ta'ala a ban ƙasa.
Na'am na'am
Da aka tambaye shi aka ce to irin na da ake ɗauka na kamara fa ba na zane ba, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya zo da shari'a bai bar komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce inda wannan ɗin ba haram ba ne, zai ce na kyamara ba haram ba ne. Ya ce in sunansa hoto, ko da kyamara aka ɗauka ko da zane aka yi, ce duk sunansa hoto.
Na'am.
To kaga amma su a wajensu shi wannan na kyamara shi ba haram ba ne. In ka taɓa ƙololuwan wanda za su kawo maka a cikin 'yan baya-baya, Sheikh Salih Al-Uthaymin, Allah ta'ala ya masa rahama.
Tabbas.
To shi karan kansa ya ce mutane suna ta wasa da hidiman hoto, ya ce ko da hoton ba mai inuwa ba ne, ya ce ba daidai ba ne a ɗauka in ba buƙata.
Amin, amin ya Allah.
Wallahi abin da ya faɗa kenan.
Na'am, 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 na'am. Ka gani ko?
Ka gani? Don haka wannan abun akwai malamai da yawa wanda suna aiki da sunna, ba wai Dakta ne kadai yake ƙoƙarin ɗabbaka sunna ba kuma yake bin abin ya kanta ba, wasu ba a san su ba ne.
Na'am.
Yanzu ko da Malam Albani ai kaga abin jinjinawa ne.
Na'am.
Ko da irin su Malam Ja'far, kai da ma gama irin su Malam Musa Lukuwa a Sokoto.
Sosai, sosai kuwa. Sosai, sosai, sosai kuwa.
Da irin ɗalibansu irin su Murtala Asa, da ga irin bijiman malamai ɗaliban Malam Albani irin su Malam Dawud Az-Zahiri, da irin su Malam Musa, da irin su Sheikh Az, duk waɗannan suna nan.
Sosai. Gashi ƙwarai, ƙwarai. Na'am.
Kowa da ka samu yana iya bakin ƙoƙarinsa, ɗan adam dai baya rasa kuskure.
Na'am.
To Allah ya taimake mu.
Amin. Malam, ka san fa bashi ne, akwai ji akwai yau, sai ka dan yi haƙuri da ni. Malam Alkanawi ya yi maganganun shagala da juna, cewa shi da malaman sunna sun shagala da juna. To a nan zan ce a nan shi ne, Malam Ali.
Na'am.
Dakta bai shagala da Alkanawi ba, Alkanawi ne ya shagala da dakta.
Shi ya shagala da shi.
Tsakani da Allah.
Shi kan ma ai tun da ya fahimci cewa yana so ne kawai kawo hatsaniya saboda saɓani, kawai ya fita harkarsa. Shi ne yanzu yawa, shi ne yanzu ya zamanto bashi da wata damuwa da ta dame shi a rayuwarsa kamar Dr.
Na'am.
Idris Abdulaziz.
Wallahi tallahi shi ne, saboda idan yana sauran kara Malali, idan Alkanawi yana sauran karatuttukan shi, za a gan shi na cikin annashuwa har da dariya wasu daga cikin karatuttukan shi.
Kuma wannan damuwarsan
Amma idan yana karatu akan dakta, ya gan shi a wani lokaci cikin fushi fa, kamar zai ciji kamar manasa.
Yi mana, Ya ta wasu abubuwa dai kamar irin mutum dai yana cikin halin tashin hankali ko da
Wallahi da fushi. Yana cikin wani tashin hankali, wallahi tallahi. Sai abin yana ban mamaki, sai na koma kawai ni tun da ni masoyin Alkanawi ne, kamar yadda na gaya maka, shi ma ya san Musa Agwai masoyinsa ne. Kuma duk program din Alkanawi da yake yi, saboda ni ina samun alert idan zai fara program, zan je da ni za a yi, idan na kamawa in buga ne zan buga. Amma wallahi tallahi tun da ya fara program akan dakta na wannan soki burusu kawai yake yi. Duk program ɗin da ya kan dakta soki burusu yake yi. Amma idan yana karatu ne na maganar ɗariƙa, da tabbas Alkanawi ya san me yake a maganar ɗariƙa. Ya sani, yana ƙoƙari 100% yana matukan burge ni saboda ni ma na yi ɗariƙa, na sanya take, na san wani abubuwa daga ciki.
A yana ƙoƙari sosan gaske.
So lallai Alkanawi yana burge na kan wayannan abubuwan. Amma wallahi da ya taɓo barin dakta, sai na yanke ma kaina kawai, in dai na ga barin dakta zai yi wannan abun, to kawai bana harka, bana kallo.
Allah kai masa ladansa cikin mizaninsa.
Amma shekaran jiya zan ce kawai sai gashi ya yaudare mu, ya je ya rubuta jinjina ga dakta, wanda ya sa na je na fara kallo.
Gaskiya ne. Yaudara fa, yaudara fa, babban yaudara. Wai jinjina ga Dr. Idris Abdulaziz.
Eh, jinjina wallahi ba na kallo, amma da na ga ya sa jinjina sai na ce a burin zuwan kalla.
Allah ya sauke.
Na fara kallo sai na ji kuma a ba jinjinan ba ne, wani abu ne daban, sam wani abu ne da daban.
To
A yana magana akan ana gane mazaje da kaza da kaza. Wallahi tallahi ko an ki ko an so, Dr.
Ah, to ai
Idris Abdulaziz.
Mun mai tambaya ai.
Na'am.
Eh, mun mai tambaya cewa da yake magana na cewa wai akan gane mazaje ne ta hanyar gaskiya, muka ce to yanzu aka ajiye shi a sikeli, aka ajiye dakta a sikeli, waye duniya ta tabbatar da cewa shi saboda gaskiyansa ne aka san shi?
Wallahi, Ai an aka ijiye shi a sikelin, ko ganin sa ba za a yi a sikelin ba.
To ka gani, to Allah ya taimake mu.
Malam ganin shi ma ba za a yi a sikeli ba.
Allah ya sa mu dace ya shek.
Dakta namiji ne, ba don komai ba saboda dalilai da yawa. Zan iya cewa kamar na wasu daga ciki ne, bai jira sai an gina masa masallaci ko an gina masa makaranta ko sai an gina masa kaza ba. Ka kwatanta sauran malaman, zaka san cewa dakta namiji ne. Na biyu, dakta namiji ne, ya buga da shugabannin lokacinsa kuma akan dalilai, shugabanni gwamnatocin lokacinsa ba ɗaya ba, kuma ya ci nasara da dalilai da haƙoƙi. Dakta namiji ne ya saboda ya buga da malaman lokacinsa, tsararrakinsa da wanda suka fi shi da ƙananan kwari irin su Alƙalami, kuma ya ci nasara. In dai dalili ne ba rashin kunya ba, dakta duk duniya ta san ya ci nasara. Saboda haka dakta namiji ne.
Rantse da Allah. Saboda haka
Allah ya saka da alkhairi ya Shek, wallahi.
Kawai dai kana son dai kai mun, kawai dai kai mun dai kun ƙarfi ne kai.
Ah, wallahi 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 ya Shek ba haka ba ne. Ayin ka lura yanzu minti 15 kai.
To shikenan mala, a tashi lafiya, bari mu ci gaba da saurare. Na san kila
Da girman kujeranka, da girman kujeranka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gaida Sheikh.
Barka da Shek, ya yau, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah, ya Saudiya?
Wallahi alhamdulillah, lafiya kalau.
To masha Allah.
Ai ni ne na yi ƙoƙarin
Na'am.
Na baya ma nuna mun number tana online.
Wace kace?
Na ce da a lokacin da aka buɗe kira, ai ni ne na ko sallama ne yakan nuna mun kaman ba ta online ne ma. Ko network ne ko menene, wallahi a'lam.
Ai yanzu ma haka kiran kan yana ɗan rawa, network ne kawai wallahi. Jiya ma network ne ba mu wahala har muka sauka.
Allah sarki.
Na'am.
To akar makala, ni lokacin da zan yi kamar
Na'am.
Na farko da ka ce misali duk wani misali kuskure ko wani kaza a faɗakar. To gaskiya ni ma kuskuren da yake cikin raina, sai wannan mai kiran farkon nan shi ya fara wato bayyana wannan kuskuren. Na cewa wai asalin ai shi wannan Alkano wai misali a zo a zauna akan shi akan waɗannan matsalolin. Ai ina ga shi akan waɗannan abubuwan an shige shi.
Na'am, gaskiya.
To bai dace kwata kwata ma a zauna akan shi ba, akar makallahu. Sabila da mafiya yawan su yanzu suna idan dai ba wai da irin taba daktan ba ne, ba za a juya a saurare su ba.
Wannan haka.
So ina ga asalan, to wallahi ina ga asalan da akar makallahu da ba a kula shi ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma da za a kula shin ma kuma, to ina ga da kamar ba da irin wannan usulubin da kake masa nan ba irin wannan usulubin ya kamata a masa ba. Domin ai mutum mai karimci da mutum ke wanda ke nufan gaskiya, wanda kokarinsa iya ijtihadinsa wato ya gane gaskiya ne, sai ya fada kuma kuskure. To shine za a zo a masa wannan usulubi wato na taushi da yan uwantaka da menene.
Eh, ai Abinda ya faru, ka san har ya gama program din bai buɗe littafi ko ɗaya ba.
Amma mutum idan ya kasance
To sakamakon bai buɗe littafi ba, sai ya zo da yaudara, yaudara in the sense that ya ce ai jinjina. To amma duk maganganun da ya ɗebo su sai zaman to ba jinjinan ban. To sai muka ɗebo maganganun muke tambayan sauran mutane, ba irin mutanen da suke goya masa baya ko akan ƙarya ba, a'a, sauran mutane masu kyakkyawan zuciya. Ai mu ba martani muka masa ba, a'a, maganganun bakinsa muke ɗebowa muke tambaya, wai shin abin da Sani ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Ai ba zama muka yi don masa martani ba.
Haka ne.
Yawwa.
Haka makalla, barin karasa.
To bismillah.
Yawwa, na ce ko da misali, na'am, ko da misali a ce irin tattaunawa ne akan haka. Ni a fahimta na bai dace a masa wannan yaran ba kwata-kwata.
A masa da
Domin idan mutum aka gane gaskiya yake nema, sai ya zamanto kafan shi ta zame. To sai a ƙoƙarin fahimtar da shi.
Gaskiya ne.
Amma gararre shi kanshi, inda za a ce ka ce wallahi ka rantse da Allah abin da kake faɗan nan gaskiya ne, shi kansa ya san ƙarya yake. To wallahi ina ga bai ma dace a masa irin wannan usulubin ba kwata kwata. Kamar maganar Mutanabbi ne, idan anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada.
Haka ne.
Asali wannan shi wannan yaron kwata kwata ba irin wannan yaren yake ji ba. Dalilina na faɗa haka shine shi da kansa ya sa abin da ke faɗa wallahi ba gaskiya ba ne.
A ya sani.
Akwai lokacin da ya zo ya zauna wanda ni a iya tunani na can da ba ta rashin tsoron lokacin dama asalin kuma ni ba wai gwanin sauraren shi ba ne, ni dama ba na sauraren shi. To amma tun daga lokacin ku wanda ya zo ya zauna yake cewa da ta ne rashin san shi ba mutum da wanda ke cewa hubbu sahabati kullum li madhhabu, wai da Idris ya ɗauki kansa a wannan matsayin.
Haka ne.
Wallahi tun da ya faɗi wannan magana har ya buɗe wai irin maganan Sheikh Tijjani, irin maganan Tijjani ya buɗe Jawahirul Ma'ani, wai yana cikin lokacin.
Da ya fara faɗan ire-iren waɗannan maganganu, wallahi tun a wannan lokacin na ce lallai wannan bai tsoron Allah. Wallahi shi yasa ma ni tun daga wannan lokacin, dan ni da dama mutum ko a sunna ko a bidiya, daga na ji ya fara kare da a to kawai ni na san wato bai da wani duk wani abu da zai tasiri ba.
Gaskiya a fagen da'awa ba na mutumin kirki ba ne.
Ba na mutumin kirki ba ne. Wallahi tun da na je yayi waɗannan abubuwan, ina lissafa a lokacin yayi kusan kare da kusan guda biyar a lokacin ina lissafa. To yanzu aka rama kallahu, hatta abin da kwanan nan din aka ce yayi, misali na zuwa ya sa
Na zuwa ya sa.
Ya kuma ya zamanto a cikin babu jinjina. Yanzu mutumin kirki dan Allah zai yi haka?
Wallahi mutumin kirki.
Mutum mai tsoron Allah, mutumin kirki zai iya yin haka?
Wallahi wannan Wallahi ba zai yi haka ba.
To ka akar makalla, da irin waɗannan abubuwan shi yasa nake ga dan Allah mu ƙyale shi yayi tai idan akwai riba. Ai ina ga ya ma fahimci ba ma riba, domin idan da misali zuwa ya ce raddi wa Dr. Idris, ba za su je su saurara ba.
Haka ne.
Amma da ya ce jinjina, ai ka ga ya ja wasu sun je sun saurare.
Shi yasa ma aka saurare shi.
To yawa, to shine nake ga daga akar makallahu, dan Allah ya ƙyale shi. Mu yanzu Alkano idan ya zo faɗi maganganun rashin mutunci wa Dr. Idris, wai muka fito muna masa raddi, to ma kamar ƙasƙanci ne a gare mu. Daidai yake da mutum ya zo ya wanke mahaifinka da mari, kuma kai ka je ka mare shi. Ba riba a ciki. Mutum ya mari mahaifinka, ka je ka mari mahaifinsa, shine kun yi daidai da shi. Amma mutum ya zo ya mari mahaifinka, kai ka je ka mare shi, to wannan kaman ba kai komai ba.
Matsalan ya shek, abin da ke faruwa, kana ji na?
Na'am.
A wannan fagen shi bai da mahaifin ai matsalan. Ya ce duk malaman makanin ba malaminsa a ciki, to kaga babu wanda zaka mara a cikin su.
Yau wato inda haka ne aka maka Allah, ina ga yanzu duk wata shubuha ko wani kaza da zai faɗa akan Dr. Idris, wallahi duk wanda kaga ya yadda, to dama dan uwan shi ne dan son zuciya.
Wannan haka ne.
Dama sun haɗa kan son zuciya, neman kuka ne. Amma wallahi ina ga yanzu Alkanawi bai da wani abu da zai iya faɗa da zai baganta Dr. Idris da shi. Wallahi ina ga babu shi.
Babu, gaskiya babu.
Yau wani yanzu shawari na aka maka Allah, shi da dakta dama ya ce mana idan manyan malamai suna rikici kan mu shiga wannan, ba nan ba ne, kaza kaza. Amma ni dai yanzu ina ba wa dakta haƙuri da sauran yan uwa. Kawai ni yanzu mataki na, duk wanda na ga ba daidai ba, ina da kuma lokaci, to ni ma zan faɗi ra'ayi na, in buɗe Qur'ani da hadisi. Duk wanda na ji ya kauce akan sunna, ko ya taba sunna, ko ya rusa wata sunna, to duk girman sa ne yanzu ba ruwana, tunda asalin su suka buɗe wannan ƙofar. Yanzu kwanaki wani yaro ya fito fa a cikin su fa, a cikin su bai fito yana gyara wa dakta, wai a cikin su wai dakta bai faɗi wani sunan wani sahabi ba. Wanda yaron nan zai yi wahala ya karanta layi bai kuskure ba. Amma tana cewa dakta ya
Wannan kan ma ai na dan masa wani dan kamar abun nan nuni zuwa ga wani abu. Nace masa wanda kake cewa fi sahabi kake ƙoƙarin ka masa gyaran, ka tuna ran da ka zo ai gyaran nahawu ma ya fara maka lokacin da kake karatu. Yace kaga wanda ko zai maka gyaran karatun nahawu, ai ko ai malami ne akan ka.
Zai yi wahala karmaka Allah, zai yi wahala ya karanta layi biyu bai yi kuskure ba. To kuma irin wannan mutumin mun koma baya, mun koma baya. Don haka kawai ni ina ga tunda sun buɗe wannan ƙofar, to shikenan, alhamdulillah, Allah yana gani mu ba wani wanda za mu ci mutunci a cikin malaman sunna.
A ba za mu ci mutunci ba, amma
Duk wanda ke nasarta kanshi da sunna, ba za mu ci kowa ba.
yanzu kawai abin da muka yin kenan, in muka ji malami, malamin mu ne, amma yana fitowa kawai yana abu da mu sa kyamara mu gyara shine.
Amma Shi kenan, mu haska shi mu ma.
Yawa, mu haska shi.
Wannan Qur'ani a yanzu kaga sun yi shuru a kai, alhalin wannan barnansa wallahi ba zai gaza na zikirin kasa da yake zuwa ba, wallahi ba zai gaza ba. Kuma abin da aka maka Allah zai baka mamaki shine, abin da zai baka mamaki shine yanzu nan fa nake sauraron bidiyon dan shehi, shi ma kwatankwacin maganar da shugaban Izala ya faɗa, shi ma abin da ke tabbatarwa kenan akan shi wannan Quranic Festival. To yanzu kaga dama abu ne kenan wato na maja. Kuma ni abun mamaki ma wai da ke cewa da kai Idris wai shine ke da mu'amala da yan bidiya kaza kaza kaza. Ai ya kamata in mai faɗa mahaukaci ne, ya kamata mai sauraro ya zama to ai ba mahaukaci ba. Yanzu dan Allah, a duniyar Najeriya su waye suke mu'amala da yan bidiya?
Wallahi su.
Kwanaki abin da ya faru a nan mamlaka Saudiya bai zama izina ba?
Haka ne.
Sakataren ƙungiyar ne fa tashi
Salamu alaikum. Sakataren ƙungiyar ne ya? Na sakataren ƙungiyar Yemen ne?
Akwai bidiyon da akwai bidiyon ya fito yana yaban wato wani kudugun dan bidiya, wannan Munir Koza, yana yaban shi, yana azzama shi. Yanzu akwai kusancin da ya fi da dan bidiya irin wannan?
Wallahi babu.
Akwai zaman da suka yi, akwai wani biki da suka yi, suka gayyaci dan shehin Bauchi. A gurin nan shi wannan sakataren ya tashi yana cewa lallai taro ya yi taro, ga shehi ma ya zo gurin nan, tun daga ɗan shi ya zo a wannan gurin. To me masu irin waɗannan abubuwa shine har zai ce wani yana mu'amala da ɗan bidi'a.
Yanzu
Da haka ne akan wata Allah ina ga
Kana ganin founders na Izala na farko da su yi irin wannan aikin da waɗannan suke ne yanzu?
Wallahi wallahi tallahi ba za su yi ba. Shi kanshi sakataren Izalan a can shekarun baya baya irin haka.
Baya haka.
Baya irin haka.
Baya haka. Yana jin Ko dai wasu Ko dai wasu fatoyin ne suka sauya sakamakon sauyin yanayi.
To ka gani? Da haka ne?
Assalamu alaikum.
A sunnan ake yi, sunnan ita ce. Wa alaikum salam, akramaka Allah, ana jina?
Eh, muna jin ka.
Wallahi ba wani sauyin fatawa, akramaka Allah, kawai daɗin sunnan ita ce a gaba, amma yanzu kuma wani abu ne daban kawai shine magana.
Allah Allah Allah.
Da sunnan ita aka sa a gaba. Yawa, da haka ni shawari na, akramaka Allah, dan Allah, in dai akan wannan yaro ne, ni da na fi kowa son masa raddi, wallahi. Na fi kowa son masa raddi. Kawai ni a tunanina wani rashin fahimta ne, bai fahimta ba don ƙarancin ilimi da kuma hayaniya. Wallahi ni na zata haka ne, amma wallahi tun da na fahimci son zuciya ne da ƙarya, wallahi hutasar da ni.
Gaskiya ne.
Da haka ina ga a ƙyale ya zo ya ta hayaniyansa. Mu yanzu idan ya zo ya taɓa dakta ko ya faɗi mummuna ba dakta, idan muka zo muka yi magana kan shi, wallahi ba mu huce ba.
Haka ne.
Ba ta mana lokaci ma yi.
Gaskiya ne.
Ba inda mutum zai ya zo ya mari mahaifinmu a sa'an mu, ko mu ce wanda ma mun fi shi misali, ya zo ya mari mahaifinmu, mu je kuma mu mare shi mu ce mun rama.
Gaskiya.
Da haka ni a shawarce, dan Allah ya kafar makallahu, a ƙyale shi, zai iya bari.
To shi ke.
Tunda ni na sa wanda sun fi shi, sun fi shi kini bibi, sun fi shi makirci, kuma sun yi sun bari. To shi ma zai iya bari.
To haka ne, to shikenan.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi ya Jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khairan. Wa ahsan ilaykum.
Amin ya rabb.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, barka da yau.
Barka dai.
San da aiki, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, muna tare da waye?
Kana magana da Suleiman Muhammad daga nan jihar Banga.
Ok, to Malam Suleiman, bismillah.
Ina da tambaya ne.
To Allah sa na sani, Malam Suleiman.
Eh, ni kan addinin da musulunci nan dai guda ɗaya ne.
Haka ne.
Yawa, to shi wannan shirya darajar nan. Shin da Allah ya umarce mu ne kan dan wannan darajar da muke ba, shin Allah ya umarce mu ne kan da mu rabu ne? A'a, kamata ai wannan mu jawo ƴan uwanmu ne kan sai mu haɗa kanmu ne, sai mu tunkari abin da ke gaban mu ne kan, ko kuma a'a, cin mutuncin junan nan kawai ana ganin kamar ko zai kai mutum gaba ne tsakanin da Allah. Saboda ni abin yana yawan damun mu ne, kullum ina neman dama nan maka samu kira ka ne akan irin wannan abubuwan. Wallahi abubuwan da ake yayi yawa mana.
To
Don kamar da kiyayen ta yi yawa, bai kamata wallahi ana mu wannan shi musulmi ne, shi ma wancan shi musulmi ne, to amma kuma wannan gabaki ɗaya kuma an zo an ɗauko kiyayya an ɗaura a juna. Shin za mu je ɗan da haka kenan ƙwarai kawai?
To yanzu dai ina ganin kamar malam ka yi tambaya ko?
Na'am.
Yawa, to iya ilimi na, abin da ma Allah ma ya hana shi ne wannan rarraban. Wala takunu, nace iya ilimi na ma hana ma rarraban Allah yayi, Allah bai ma yadda a yi rarraban ba. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayyinat.
Na'am.
Allah ya ce kada ku kasance kamar waɗanda suka samu saɓani kuma saɓani za musu rarraba, bayan kuma ga nan hujja a fili sun ganta. To kaga kenan Allah ya hana rarraba. Wa atasimu bi habla jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah, kada ku rarraba. Annabi sallama yake cewa lallai alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Kenan wannan na cewa lallai haɗuwa shine abin da Allah ya so, yake fi so, Annabi sallama fi so. To amma tambayar ita ce kamar zan dan ma tambayi guda biyu. Da kace misali kamar kana neman namba ta dama.
Ba sani ba ko shi malam misali ya saurari program ɗina, wanda kusan zai iya ganin cewa to hala ko shaidan kusan kullum in na zo program zagi nake yi, ko kuma ina jawo rarraba ko wani abu, wanda haka in ya tabbata haka ne sai ka mun nasiha.
Eh, Eh, dama abin da ya faru ba. A tun ɗazu ina saurara ka, tun ɗazu don ina kallon ɗinka ina saurara.
Na'am. Na'am.
Ina saurara da kana waya da nan kai da kai da wani bawan Allah kuna magana yanzu. Ni dama ni magana da dama ni nake yi ba.
Na'am.
Irin abin kaman irin wannan taron da ake so a shirya kaman ko na ƙasar nan. Wanda wasu yake maganan ai san bai kamata a ce malaman Izala su haɗuwa da 'yan ɗarika suna mu'amala tare ba. Ni na ganin me ne to da zai ya kawo haka da zai sa wannan ba za a zauna a zo a tafi a akushi guda ɗaya ba tsakanin 'yan ɗarika da kuma wanda ba 'yan ɗarika ba.
Ok, na
Me ne wannan matsala?
Yawa, to abin da ke faruwa, Allah shiga gafarta, shine aƙida ta ɗariƙa wanda misali mu yanzu ta bayyana mana bisa ga irin abin da suke fitowa suke furtawa a bakinsu, wanda wani ma babba Eh, wasu.
Na'am. Wa'ansu ne. Yawa, eh.
Wasu
Na'am.
wanda suke nuna cewa wani ma ya fito yake cewa ya zauna da wani ya gaya masa cewa shi aƙidansa kowa Allah ne. Ce su a wajensu in mutum ya gaya maka cewa ga aƙidarsa, to bai kamata ka fito kuma ka zo ka ce za ka bayyana a fili ba. To mu sai muka ɗauka cewa a sunna wanda ya ce maka shi aƙidarsa kowa Allah ne, ba wai a'a ma ka ci gaba da mu'amala shi ba ne, wajibi ne ma ka rabu da shi saboda ya zama wani abun da ba musulunci ba. To sai muka fahimci cewa kusan aƙidar a rubuce take, ba wai a'a wasu ne kawai suke ɗauke da ita ba, a'a aƙidar tana rubuce a cikin littattafansu. Kuma har yanzu nan ni da kunnuwana ban ji mutum ɗaya ya fito ya ce mun barranta da wannan littafi tun da a cikinsa an ce akwai kaza ba. Sun yadda da littattafansu ne, sai dai kawai su dinga tawili su ce maka ai kai ne baka fahimci abin da ake nufi ba. Wanda kuma mu mun yadda da malamanmu sun fassara mana, sun karanta, sun ce abin da ake nufin dai shine abin da yake rubuce. To in ko malamanmu ba su suka yi kuskure ba, abin da ke cikin littattafan nan, Jawahir Rasail, Jawahirul Ma'ani da sauran abin nan, wannan littafansu da suke nan, rihilat ɗin sun nan, duk littafansu nan na rihilat, kunakiriya ce da waye da waye da sauransu, duk in dai abin da ke ciki haka ne ya tabbata kuma malaman suka tabbatar, to lallai ba ƙaramin kuskure ba ne Ahlus sunna ya zo ya ce wai zai haɗa kai da wanda yake ganin cewa akwai wani Allah bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
To amma kuma ina da wani magana.
Na'am.
Amma shin da Allah kana da wani ko clip ɗin bidiyo da kake ganin Sheikh Ɗahiru Bauchi ya zo na iya, ko kuma kawai shi dai ko shi Malam Ibrahim Ɗahiru Bauchi ko yana koyi da na littafin na cewa kuwa ma Allah ne tsakaninka da Allah.
Eh to
Mai ma kan adalci tsakaninmu da Allah.
Ina ganin kamar akar makalla in ka fahimci bayani na cewa yana cikin littattafan, amma kuma ba su fito suka ce to ko sun barranta da abin da yake ciki ba, ko kuma sun barranta da littafin gabaki ɗaya ba.
Sun barranta kansu. Na sun barranta kansu.
A lokacin da na yadda cewa littafi na ne, yawa ina kan tafiyan akan wannan littafin, ko ban fito na karantar ba, in dai na yadda da littafin, ina ganin ai ba bukatan kuma ce sai na fito na karanta, ko ba haka ba ne, Allah shiga wata?
Eh, haka ne kan. Eh, to haka ne to, eh, to haka ne kan dama, dan ma dan wannan dan da wannan.
Yawwa, to dama abin da nake faɗi shine
Yawa. Ai dama su ya kamata dama su a ce su malaman namun dama su a ce su fito irin wannan littafin gashi nan a nan wato, amma mun baranta da shi. Wanda ya wannan littafin ya kuskure. Yawa, to ni na ganin
maka in mutum ya fito ya ce maka in dai abin da aka faɗi a cikin littafi kaza ne, to lalle na baranta da wani littafi, tsakani da Allah ya kamata ka kira kuma in
Okay. Amma in an gaba ta mana kamar irin yadda Malam Idris kenan yake yi.
Na'am. Na'am.
In ya ga wai wani abu ko da ce wannan ne ya faɗa Ibn Taymiyyah ne, dan zai ce to shi baya tare da shi.
Ka ji bayani.
Kamar irin haka ko?
Kamar irin haka.
Kamar irin haka ko?
Kamar irin haka. Ai saboda ai annabi ne Annabi ne kadai sallallahu ta'ala alaihi wa alihi aka turo mana shi, mun san cewa baya kuskure.
Yawwa, okay, haka. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wani malami in dai ya rubutu, a cikin rubutunsa aka samu kuskure, sai ka barranta da shi. Kuma duk abin da suke faɗi kenan cewa idan mun faɗi magana Ta yi karo da ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka ɗauki namu kai wurgi da ita, na Annabi ita ce abu riko.
Na gane. Wawa ne. Haka ne.
To wannan abun akai muke tafiya. Babu ma kai ba karfa ka tsaya kan shi Musa Ibn Taymiyya, ka je har kan Sayyidina Abubakar ka ɗauko. Idan ya faɗi magana aka samu ta sha bamban da ta Annabi, to mu ta Annabi za mu ɗauka, za mu yi watsi da maganan koma wane ne. Amma mu za mu ne masa gafara saboda mun san ɗan adam ne. Na biyu kuma da
Haka ne, zai iya kuskure.
Yawa.
Haka ne, to sai kuma wannan abu ni na gaba a gefe ba.
Na'am.
Dukan wannan mutumin kan da ya fito ya ke ta da wanci dan Qur'ani zallan nan ka.
Na'am.
To shi kan ya kenan ne ni mala. Amma an ja baki an shiru ne, ni abin yana ban mamaki. A duk da ma dai na ga dai ba wai dan kwakwaci ba, saboda ka san abin da ke faruwa ne malam.
Ai Allah shiga fata, inda kana hawa social media lallai ana masa abun nan dan gaskiya kusan a kwanan nan a dai
Eh, to sai kuma kana ji ne, ana gama tabara akwai wani abu kuma dan da yake ban ni ina ganin kamar iya ma ko malamai fa wayo.
Na'am.
Ka gane, saboda ni na dan jika suna waya da wani malami akan idan mace idan tana jinin al'ada, shi ya wai fatawan wai idan mace idan tana jinin al'ada wai za ta iya yin sallah. Wai ya zubillah. Ka kenan babu tsarki ba, wai yake magana wai ba zai dole sai ta wanka ba, kai wai taimama za ta yi sai ta yi wanka. To sai ake tambayan sa, to tunda Allah ne dama ya ce a yi sallah, to sallan yadda ake gabatar da ita, to sai ya so kawo shi a cikin Alkur'ani, to baya kawowa, sai ya tsallake abin, sai ma malamai wa shi kuma ya tsallaka.
To wannan kan Eh, na fahimce ka, na fahimce ka.
Makabance.
Daman ai wannan Na'am, Allah shiga fata, waɗannan mutane wanda suka ce su Ƙur'ani ne kawai zalla za su riƙa.
Tsallakewa ke ne.
To ai abinda ma farkon tambayan da zaka fara musu, wai shin daman Ƙur'anin daga sama an rubuta copies copies ne aka sauko da su, wanda suke riƙewa suke karantawa, da wanda suke riƙewa suke karantawa wannan da aka masa wasali, aka yi waye, aka yi waye, aka yi waye, wai shin daman daga sama haka Ƙur'anin ya sauko ne, ko kuma a'a daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne zuwa ga sahabbai suka kawo shi? In ko ya tabbata daga bakin Annabi ne, to yanzu suna son su ce Annabi baya magana sai Ƙur'ani zalla ya magana da shi, ya yake magana da iyalan gidansa? Ya kenan yanzu in ya ga kuskure, in ba Allah bane ya ce ga aya wane ya kuskure, shikenan Annabi ba zai ce wani kaza kuskure kai ba, ka gyara. Shikenan abin da suke nufi kenan. Wanda kuma in haka ne ya sa abu hankali, domin ko su ne suke tafiya, su ba annabawa bane, amma in suna tafiya su ga wani kuskure sukan gyara kuskuren ai.
Haka Allah ya haka.
In babu aula kuwa wanda aka turo shi don ya zama shari'a ga al'umma shine ko idan ya ga kuskure zai gyara. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Kaga ƙarshen nadhir, nusantarwa, kamar yadda Allah ya taskiya ma al'umman kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas
Ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf.
Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, tanhauna 'anil munkari. To a ina suke samu al ma'ruf ɗin? A ina suka san al munkar ɗin in ba daga bakin Annabin sallallahu ta'ala? Su me suka sani?
Sallallahu alaihi wasallam. Haka. Wallahi tallahi. To wallahi tallahi, to saboda idan naga abun gaskiya in aka bar shi ne wallahi iya barna. Na rantse da Allah malamai da yawa sun yi shekara sama da 40 suna koyar da addini, amma wallahi ka ga shi na a dan fitowar shi nan, ina ga barnan nan da yayi ko ina ga kafin a gyara ta sai dai kawai ikon Allah.
Watan malam, kaga barnan fa kala biyu ne.
Ya yi barna.
Kaga yan qur'aniyuna da wanda suke cewa wai su musulmai ne sun koma Christianity, yanzu waɗannan su ne fitintunin da ya kamata koma wani musulmi ya yi tunkare su.
Koma, gaskiya.
Ba wai mu tsaya muna ta mu ce za mu zo mu kafa kyamara, mu ce za mu dare mu ɗauko kurakuran wane, mu zo mu ce za mu yi magana. Waɗannan su ne yanzu matsalar mu.
To sai kuma na aka mata malam, wallahi na rantsa maka da Allah yanda ake bin mutanen nan a yanzu fa ka bari fa yanda ake bin su ba.
Na yarda da maganar ka, na yarda da maganar ka, na yarda da maganar ka.
Abun wallahi yana tumur su a tsariya.
Wallahi akwai wasu bayan Allah malam.
To kuma dan za a yi addini ba maganan wannan kenan, ba magana kenan da wannan, sorry ni sorry, ina zama dan cin wani abu ne na zo na dan haɗe. Na ce ba yadda za a yi wannan a zo a yi addini a ce wai ba magana wai na magabata.
Daga bakin manzon Allah.
Ai wannan kama duk ma Allah dai kawai ya samu dace ya Sheikh.
Ina ganin addinin ka akwai gyara.
Allah ta'ala ya saka ma da alkhairi. Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Ya shi kenan, amin Allah, amin Allah. Shine na to sai kuma dala zan sai ba da Allah wannan ɗinka da Allah, idan ina da ɗan wani ɗan matsala da Allah zan na kira ka.
Mun gode.
Allah saka da alkhairi.
Allah ya sa na sani, Allah ya sa na sani.
Na gode.
Saving number.
Na gode.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Yawwa. Kai, wallahi lokaci ya tafi. Kuma ga bayin Allah sai kira suke ta yi. Wallahi sai kira suke ta yi. To yanzu ban san ya za mu ba, za mu yi ƙara minti 1 ko 2? To shikenan. Wallahi ga wani ya ta kira, wurin gwada kiransa. Ba shi kaɗai ba ne wallahi, duk sun yi ta kira. Allah ya sa yana kusa. To kamar ya sauka wallahi shi kam. Shi na kira na ga kamar ya sauka. Wallahi wani mai suna wai Sadiq Abdulkadir. Wallahi kamar ya sauka baya kai. Wallahi baya kai. To bari kai mu ɗauki number mu ɗauki wani kiran na kamar kira yana shigowa. Bari mu ɗauki na wannan. Assalamu alaikum Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Malam kai ta haƙuri, kai ta kira wallahi.
Ba damuwa malam, barka da ƙoƙari.
Barka, muna tare da waye?
Ibrahim Buhari daga nan cikin garin Legas.
To Malam Ibrahim, ya Lagos?
Lafiya kalau malam, ya ƙoƙari, ya himma.
Alhamdulillah, ga time ya gudu mana, to me gudumawar ka Malam Ibrahim?
Eh, zan yi magana ne a ɓangaren biyu, da ɓangaren Malam Alkanawi da kuma ɓangaren Dakta.
To gaskiya ka kyauta, muna so kowane ɓangare gaskiya ka taɓa mana, bismillah.
Na'am. Gaskiya akan tsokacin da Malam Alkanawi ya jiya, gaskiya ya ban mamaki, gaskiya ban ji daɗi ba irin title ɗin rubutun da ya ce nasiha ce zai yi wa jinjina kai ga Dr. Idris.
Na'am.
To in kuma ka shiga ka ji bayanan nashi duka gabaki ɗaya ba jinjina ko kaɗan. Kuma bai kamata ba wanda ke da'awa ahlus sunna, wanda ke da'awa shi ahlus sunna ne, su ke ma ƙoƙarin kare sunna da yaɗa sunna. Bai kamata a ce zai yi wannan ba, kamar akwai yaudara a ciki.
Yaudara, haka ne.
Ka faɗa abu kuma amma abin da za a samu ba shi ba ne ba.
A samu
Wannan ba daidai ba ne ba. Sannan kuma na biyu, akan abin da yake cewa su sunna su ita ce gabansu, ita suke karewa, kowaye ba daidai ba za su yi mai nasiha, in bai gyara ba za su kafa kyamara a kan shi.
Na'am.
Wannan gaskiya kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ya ce in dakta ya ba daidai ba.
Yawwa.
Amma duk Najeriya, duk cikin manyan malamai sa'annin dakta, babu wanda Malam Sani Alkanawi yake iya kafa kyamara akan shi ya ce zai mai raddi.
Babu.
Yanzu ina bibiya, akwai nasiha da ya yi akan matsalar malamin mu Fantami akan hotunan da yake da menene.
Na'am.
Na je kwanaki ya yi wani bidiyo akan wannan nasiha, gaskiya kamata ya malam ya gyara cikin ruwan sanyi mai ya yi nasiha, kuma malam bai gyara ba, ko ba mu ga ya kafa kyamara ba ya yi mai raddi.
Gaskiya ne.
Malam Kabir Gombe ya yi wannan magana a Makka, wannan dan bid'a ya zo ya ce ai yayi ta ƙasa. To ko malam bai zo ya janye ba, yanda yake cewa shi yake so Dr. Idris ya hito ya janye, ya janye, an mai gyara ya hito duniya ya janye, shi bai ce bai janye ba. Kuma sai muka
kyamara a kansu ba.
Bai kafa kyamara a kansu ba, bai yi wannan ba. In kuma yana maganar sunna ne, mu mun san Dr. Idris yana da kusakurai irin nashi. Duk mutum ɗalibi ko mai insafi in yana bibiyar kowane malami ne ma za ka samu kuskure da daidai a tattare da shi.
Gaskiya ne.
To ni ina bibiyan Malam Sani Alkanawi sama da shekara 5 ina bibiyar shi gaskiya. Na sani tun a shafin Sarki Zaki ina bibiyar Malam Sani Alkanawi. Allah ya sa lokacin ina son shi, amma tun da na ga cikin karatuttukan shi akwai yaudara a ciki, gaskiya ni a fahimta ta nake gaya maka malam.
Eh, na sa fahimta malam.
To saboda me yasa na ce akwai yaudara a ciki? Malam Sani Alkanawi zai ce maka kaza, to amma ba kazan zaka samu ba. Kuma in ka kirawo ta waya yana yin program, to zaka kirawo, to shi so yake ya sa ma magana a baki.
Haka ne.
Dole in abin ganin sai ya takure ka, magana a baki zai sa ma, dole sai ka tsaya ya sa ma abin da yake so ka faɗa, shi yake so ka faɗa.
Wannan kan haka ne.
Ni na sani.
To yanzu mu je na kan Dakta Sheikh.
Yawa, shi Malam Dr. Idris gaskiya eh akwai kusakure, amma alkhairan shi sai suka fi yawa.
To na ga haka ne tabbas.
To in dai malami ne a halin sunna a Najeriya, gaskiya ni ban san wani wanda ke karantar da sunna kuma yake aiki da ita ba, ni dai wanda ya bayyana cikin manyan malaman nan wanda ya fi dakta.
Sai wanda nake ganin
Abin da nake so ya shek kai shine in akwai wata nasiha, shi dai dakta na farko ka masa addu'a ba shi da lafiya, in akwai wani shawari kake so ka bashi, insha Allah ta'ala mai sai dai ka faɗa kawai, kada ka damu.
To ba damuwa, yana so in faɗa ne kafin in zo ga shawara ko gyara.
To dan
To mu muna ma Dr. Idris addu'a, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara masa ikilasi akan abubuwan da yake kusakurai, kuma Allah ya bashi ikon ganewa ko ya gyara.
Amin.
Dukkan ɗan adam mai kuskure ne.
Wannan haka.
To amma ni gaskiya uzurin da nake ma Dr. Idris, ni yanzu a Najeriya gaskiya ban ga wani malami ba wanda a jihar shi a lokacin zamanin shi ya tinkari kowace kalar bid'a kuma ya nasara akan shi sama da Dr. Idris. Shi yasa nake mai uzuri ko menene nake yake da daraja a idona.
Gaskiya ne.
Saboda su yanzu wa'annan wanda suke, wallahi ba za su iya yin abin da Dr. rabin abin da Dr. Idris ya yi ba.
Wannan haka ne,
Saboda su yanzu lokacin da yake da a shekarun su, Dr. Idris ya hana bid'a sakat a jihar Bauchi.
Sosai.
To su kuma yanzu nan ya yi karo da 'yan karakato da 'yan shi'a da menene, kowane firka cikin addini ya yi karo da su, kuma ba su ji da daɗi ba. Kuma ya ƙoƙari, kuma ya samu yabo daga abokan shi da waɗanda suka fi shi malamai kuma.
Sosai sosai.
Ba wai abuwan ba, malamai sun yabe shi. Kuma sai maganar da suke cewa akan maganar ɗaurin aure ko taron ɗaurin aure, ai shi ma dakta ba wai caye ba halal ba ne ko kuma caye ba sunna bace ba.
Kawai shi ne.
Kuma kowa ya san ba sunna bace ba, in al'ada ce.
Kowa ya sani. Sosai.
To yanzu kuma an hi girmama ta, an hi bata muhimmanci sama da abin da yake sunna din, sama da walima, ya an hi ba wannan muhimmanci.
Wallahi shek kaman Kaman ka shiga zuciyarsa.
Sama da shi. To kuma yanzu me ya kamata mutanen da suke kawar da biɗa suke tsayar da sunna, ai sai su nisanci wannan al'adai inda tana so ta kawar da sunna ko kuma a hi bata muhimmanci sama da sunna. Kaga sai a nisance ta su inda malamai ne waɗanda suke gusar da biɗa suke tsayar da sunna, sai a nisance ta.
Gaskiya ne.
Kuma in sun ce ba a fahimta bane, a akwai manyan malaman da in dakta ya faɗa, ai su ba su ce ba su fahimta bane ba.
Wannan haka ne.
Shekarun baya wannan ni Malam Abdulrazak ya haifa ya bada 'ya'yan shi ba irin wannan abun ba.
Haka ne.
Ya bada su, shi ma bai fahimci sunna bane ba. Kuma Malam Albani ka hanyar su shi bai bada ya ba ka hanyar su, amma ya tafi akan haka nan din, shi ma bai fahimci sunna bane ba.
Ah to.
Ya ce wannan ɓata lokaci ne. To yanzu ga wannan abin da za a yi na wannan abin wanda baya da asali a addini, wannan na taron mahaddata alƙur'anin nan.
Ai mu tsoron ma shine kada ya sake buɗe wata ƙofar biɗa ma.
Ƙofa ma ce zai buɗe. Kuma yanzu wannan abin da yake zai nuna ma mutane kamar awam, kamar mutane mu, kamar mu ɗalibai, zai nuna kamar misali wannan ba wani abu bane ba ma mai tsani tsakanin yan biɗa da ahlus sunna, zai zama kamar taron yan siyasa ne. A mumbarorin su ba ɗaya ake ba, in an haɗu ɗaya ne, duk ɗaya ne ake, duk ɗaya ne ake.
Gaskiya ne.
Duk ɗaya ne ake. Sannan kuma ni abin da nake kira ga babanmu, malaminmu Dr. Idris, gaskiya malam, ni abin da nake gani kuskure ne a fahimta ta. To shi malam yana da wata kyakkyawar zuciya ne, in wai ya fahimci mutum kamar shi ahli suna ne ko yana son sunna daga sai ya jawo shi jikin shi, ya yarda da shi, ya ɗauki kamar ma ɗaya suke. To wannan abin da malam yake yi kuskure ne gaskiya, ba daidai bane ba. Kuma duk ƙoƙarin ka a sunna, duk abin gannan, to kai ya riƙa shajja'a ka a duniya, saboda abin da ke kai yake zuwa ke dawowa. Yanzu ya isi malam ya zama izina akan shi irin wa'annan abubuwan da suke faruwa. Mu mun sani da kyakkyawan zuciya yake yi, yana son ya ga matashi mai riko da sunna, mai ƙoƙari wajen addini. Wannan ne yake sa malam yake jawo irin wa'annan mutanen jikin shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi malam, wannan magana taka insha Allah a kunnensa insha Allah.
Sannan kuma abin da nake na biyu kuma, malam, ni abin da nake kira ga malamin mu dakta, babanmu, to akan in wajen huɗu ba ne, gaskiya malam yana kuskure in zai ma wani raddi ya ce ko akwai mai tambaya ko akwai mai ƙarin bayani. Ni gani nake wannan kuskure ne, inda raddi ne shine kuma wanda yake tambaya ɗin nan ba wai malamai bane ba, kuma ko malamai bane shi ya masa, shi ya raddi, sai abin da ya fahimta yayi, saboda wani zai iya faɗan abin da zai iya jawo tarzoma ko kuma abin da ba zai iya jawo kamar gulmamaci a nan, saboda ba malami bane ba, ba dukansu bane ɗalibai, ba dukansu bane malamai wanda ke gaba. To wannan mu muke roƙo Allah ya sa malam ya ji ya gyara.
Insha Allah a kunnansa insha Allah.
Eh, to Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Allah ya saka ma da
Allah ya garan da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta.
Amin summa amin. Allah ya saka ma da alkhairi, mun gode mu.
Amin amin.
Yawwa. Alai Yusuf.
Kan fa na ga wasu wanda suka ƙirƙira. Bari mu ɗan taɓa ko da mutum ɗaya haka, ban sani ba ko akwai wani shawari. Ga wani ma shi ma, to ina ganin ya sauka shi ma. Wallahi da yake dare ya yi 11 da wani abu. Wallahi dare ya yi sosai. Ina ganin ya sauka gaskiya. Ok, to ina ganin hala. Na kamar yana kai yanzu. Allah sa yana kusa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh. Assalamu alaikum.
Ana kan program ne?
Eh, muna kan program.
Masha Allah, masha Allah. To, ina muka fatan alheri, Allah kuma ya biya, karatu ya kyau.
Ai mun ga da mu sauka ne muka kai ta kira, muka ce to bari yanzu, dan yanzu da mu sauka, muka ce to kai bari mu taɓa ka.
Okay, insha Allah, insha Allah. Eh, nace shaka maganar da shi Malam Attan Shau yayi.
Na'am.
Shi ma wannan maganar ma gaskiya yana da muhimmanci. Ya kamata nan gaba dai mu bar wannan shi ya ta haushin shi kawai.
Haka ne.
Kamar da ya yi ta yi, ya yi ta yi ya bari.
Insha Allah.
Saboda Sheikh Ali an riga an gane shi ba, duniya ta gane shi.
An fahimce shi sosai sosai.
Yawa. Yawa, wallahi Sheikh Ali ba kamar lokacin da ya soma ba, domin mu muka bibiye shi, mu muka san shi. Ka gani ba?
Gaskiya ne.
Yawa, kuma ka gani wanda kake mai cewa yana iddi'a'in sunna, yana so ya zama malami, yana ƙarya kuma. Ai shi magana ya ƙare ai.
Gaskiya ne.
Mala Sheikh Ali.
Gaskiya ne.
Ƙaryan da kafuran dama Larabawa ba su son a ce a rayuwansu sun taɓa ƙarya sau ɗaya ba, kafirai.
Gaskiya ne.
To garin ya kuma mai mutum musulmi kuma yana iddi'a'in sunna.
Irin su Abu Sufyan, haka duk suka yi ƙwarai sosai.
Yawa, kana iddi'a'in suna kuma kai kana ƙarya. Ai wannan Sheikh Ali, wallahi ka warware da awanka gaba ɗaya.
Gaskiya. Sosai.
Malami mai iddi'a'in suna wallahi ba zai yi ƙarya ba.
No, wannan gaskiya ne.
Wallahi ba zai ƙarya ba.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi malam ba zai ƙarya ba, wallahi ba zai ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba zai ƙarya ba. Kuma na biyu, Sheikh Ali, ni na yi mu'amala da wannan shi Malam Alkanawi.
Na'am. Na'am.
Ina ga akila ba wanda ya fi sani Malam Alkanawi kamar ni, saboda ni na yi mu'amala da shi kuma ya ci amana na.
To, subhanallah.
To ya yi mu'amala da shi, ya ci amana na, kuma duniya ta gani, ta shaida. To wannan kai me za ka gaya ma mutum?
A gaskiya to in haka ne kan kaga
Kamar Dr. Idris za ka zo.
Kai shaida ne ma kenan.
To ni wallahi ba ma Sheikh Ali, saboda haka wannan shi ya surutun banzan shi kawai yake ma Sheikh Ali wallahi shi kamar da wani ya ce shi da Dr. Idris kamar sama da ƙasa ne.
Ga wannan Wannan kan haka ne, shi ma inda dai makansa adalci ya san haka ne.
Kamar sama da ƙasa ne. Wallahi in ba haka ba Malam Ali, ga malamai nan a garin ku a
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina jin ko ni ne ke kira ne. Shi yasa. Assalamu alaikum. Wallahi network ne kawai yake mana abin nan. To, bari mu ɗauki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gaida Sheikh Aljamil, Doctor. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka malam, sunana Jamilu Aliyu Waziri.
To ya Maraba da shigowa.
daga nan Bauchi. Barka da aiki malam, ya ƙoƙari.
To ku kuke kan ƙoƙari kan ai.
A.